Suratul Baqara madaniya, ayanta 200 ne ko da 30 ne da nawa? 80 yau da shida ko da bakwai ko da takwas, haka ne. 286 ko da bakwai ko da takwas, don akwai kufi, akwai basiri, akwai madani. Na kufi shine da shida ne, na basiri da bakwai, na madani da takwas. To wannan kufi ya kawo ke. Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda muka mun baga man bayanin Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon kowace sura a matsayin ɓangaren sura, ko da ke ba a kidan ya shi a matsayin ayan farko na sura. Fassara shi kuma riga mun fassara a farkon Fatiha. Alif Lam Mim. Wannan lafazi da kuma irin ire-iren sa wanda za su zo a da yawan suka zo a surori daban-daban, farkon suraye, surori daban-daban da harufa irin su alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, kaf ha ya ain sad, ta ha ya sin sad, kaf da ire-iren su. An yi masu sun ta magana masu tsawo dangane da ma'anonin wa'annan harufa. Daga ciki akwai masu cewa ainihin sunan surori ne, wasu na ce a ainihin kalmomi ne waɗanda suke kunshe da waɗansu ma'anoni wanda suna wanda ƙalilan ke iya sanin su, wasu ba su sani, wasu na faɗan dai kalmomi daban-daban. Don haka ko a fassara abin da ya fi kyau kawai kar a ce masu alif lam mim ɗin. Alif ɗin da lam ɗin an yi masa madda saboda za a yi mishi jan harafi uku ne ma. Mim ma za a yi mishi jan harafi uku ne ko huɗu. Mim ba alif, ba alif lam mim ba, lam mim. To mafi kyawun fassara shine Allah kaɗai sa abin da yake nufi da wannan. An ruwaito daga imma cewa wa'annan suna da cikin mushtabihat wanda ba wanda ya san ilmin tawilin su sai Allah, sai kora su kuna fil ilm, wanda yake nufin suna da ma'ana ba ba su da ma'ana ba ne, ba kuma san ba wanda ya san ma'anansu ba ne, domin muna ita ƙarin cewa manzo Allah ya sa abin da suke nufi, kuma ba zai nisanta ya zama ya sanar da wasu, ya keɓance wasu da sanin su ma'anansu. Wani abu mamaki shine lokacin da Alƙur'ani ke sauka a surorin Makka akwai irin waɗannan, amma ba a taɓa jin wani mushrikin balarabe ya ce to me ma'anan kafu ya ayin son me tsoho sam, ba wani mushrikin balarabe, duk da suna in an saukar da ayar ce har ma sun ce wa man rahamanu wa ila qila lahum musjudu lirrahman qalu wa man rahamanu, amma ba su ce me ma'anan ma za a ni hadar kalba alif lam mim ma za ma hada alif lam ra ma hada, sai ba su ce haka nan ba. Dalili saboda a lokacin su tun a jahiliya suna magana, suna da nau'o'in magana iri-iri, akwai waƙe da suka yi, akwai kuma huɗubobi da suka yi. To sun saba masu waƙe mutum yakan faɗi wayansu harufa irin wannan ya zama yana nufin wani abu ne, kuma ba wanda ya sa abin da yake nufi sai shi, sai kuma wanda ya ga daman gaya ma. A cikin sharhi nan na ga ka kawo ma waɗansu misalan waɗansu waƙe-waƙe daban-daban na jahiliya da ainihin harufa irin waɗannan da kuma hamma da fassararsu. Sai mai waƙen ya ga ya faɗa abin da yake nufi an gano. Wasu kuma sai a ce ba a san me yake nufi ba. Sai a saboda haka idan ka ga waƙe ka ga ya sa maka waɗansu harufa, Sai ka tsallake kawai ka ce mawaƙi kai yanzu haka wani abu yake nufi ana, sai ka wuce abinka. Saboda haka ko da suka ji wannan ana a Alƙur'ani san ba su ce me yake nufi ba, sun san sun saboda sun saba, sun san yanzu wa'annan kalmomin suna nufin wa'ansu abubuwa ne, kuma sun san cewa lalle annabi ya san abin da yake nufi, amma ba lalle ne a gaya maka. Don haka akan wannan masu kuwa suka dan su ce to ki da yannan fa yanzu haka yana nufin kaza ne, wannan alif ne zai ƙarfi yana nufin lam ne yana nufin kaza. Domin yadda sukan yi, sukan ɗauko haruffa ne, ko ya zama na farkon kalma ko ya zama wani harafi a cikin kalma, sai su ɗauko. Wato idan aka sami kalmomi kamar guda uku, sai a ɗauki harafi ɗaiɗaiɗai daga cikin wannan. Wani yana iya zama shine wannan na farko, wannan ya zama shine a tsakiya, wannan ya zama shine a ƙarshe. Kamar alif da lam da mim ne yana iya zama alif ɗin shine farkon magana, lam ɗin a tsakiya take, mim ɗin a ƙada ita aka ƙarshe kalma ɗin. Saboda kalmomi uku ne masu ma'anan wani abu, ko ba lura ba, sannan sai aka faɗe shi hakan. Akan wannan wasu kan ƙoƙari su ce ko yana nufin kaza ne, amma dai mafi kyawu karkace abin da yake nufi ke. Ta fuskacin misali, ana iya cewa wannan alif ɗin yana nufin ana ne, ba yana ce muku haka yake nufi ba. Misali, lam ɗin nan ya ɗauko shi daga Allah ne, wato ya ce ana Allah. To kuma da yake ya nanata lam ɗin, sai ya ce yana mim ɗin yana nufin alim ne, ana Allahul alim. To sai ya sa alif lam mim. Ba na ce muku abin da yake nufi, ina ba ku misali. Saboda haka kamar ana Allahul alim, sai ya zama kawai a ce alif lam mim sai a shiru. To su mutane su yanzu haka yana nufin kaza ne, ko yana nufin kaza, ko kuma yana nufin kaza. Amma kuma dai tunda baka sani ba, me zaka ce, me zaka ce yake nufi? Allahu a'lam. Shine mafi kyawun fassara ke, tunda baka san me yake nufi ba. Don haka ma wasu ke cewa a cikin wa'annan sunannakin akwai sunannakin Allah masu girma wanda in an roƙe shi da shi yana ansa, wanda sai wanda ya so ya san shi sai ya zama shi ya san ma'anansa, abin da ke ƙunshi a ciki. Amma ba yana nufin bai da ma'ana ba ne, da bai da ma'ana kawai da sai mutane su ce to kawai kana ta wani magana ba a san ma'ana, bai da wani ma'ana. Amma sun san yana da ma'ana, kuma sun san ba lalai ne su san ma'anan ba. Don haka kuma ba su damu da su tambaye shi me yake nufi ba, don sun san dama a waƙensu suka riƙa mai waƙe yakan sa irin waɗannan da nufi ya bar ma kansa sanin abin da ya ƙunsa, ko ya gaya ma wanda ya ga daman gaya, wasu sani wasu ba sani, kuma wanda bai sani ba ba zai damu da ya lale sai ya sani ba, sai ya waƙensa kawai ya karanta haruffan ya wuce. Don haka kawai suka ga wannan alƙur'ani san ba su damu ba, ko ba lura ba. Wannan kuma shine mafi kyawun fasara, cewa yana kawai ainihin yana nufin wani abu ne wanda Allah kawai ya bar ma kansa sani, sai kuma wanda Allah ta mana cewa lalle ya sanar da annabinsa, kuma tana iya wasu kuma annabi ya sanar da wasu. Amma ba lalle ne ka ce to menene yake nufi, kuma bai kamata ya damu kanka ba, ka damu kanka da wannan ba, illa kawai in ka karanta ka ce Allah ka isa abin da yake nufi. Zalikal kitabu la raiba fi. Ana iya tsayawa akan la raib, a yin gashi nan yin su dige dige uku wanda ke kana iya tsayawa inda ka so, ko ka ce zalikal kitabu la raib ka tsaya sai ka ce fihi hudan lil muttaqin, ko kuma ka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, duk wanda ka ga dama. Wato wannan littafi ana cewa zalika ma'anansa da yake ne nuni ne zuwa ga abu. A larabci ana cewa idan haza ne ainihin yana nufin na nan kusa kenan, zaka kuma wancan kenan wanda ke nesa, zalika kuma wanda ke gashi nan ba shi ba can nesa ba, shi kuma ba kusa kusa ba. Amma dai wannan dai kawai mafi kyan fasara, in dai ba kana luganta dame ka ba, shine kawai yana nufin wannan littafi, shikenan ishara ya zuwa ga wannan littafi. Wannan littafi ma'ana alqur'ani babu shakka cikinsa, La raiba fihi, babu shakka cikin ko kuma ka ce zalika kitabu la raiba, wannan littafi babu ko shakka, fihi hudan lil muttaqin, a cikin sa akwai shari'a ga masu takawa, ko kuma ba shakka cikin sa shi shari'a ne ga masu takawa. Tabbas wato wannan littafi alqur'ani babu ko shakka shari'a ne shi wannan littafin. Ga wane? Ga masu takawa. Me ya takawa? Takawa shine misaltuwa da umarnin Allah da barin abin da Allah ya ce a bari. Shi ainihin kalma din tana nufin ittika, wato kiyaye abu, barin abu kenan. An ce ka kiyaye abu, ka bar shi kenan. Wato ainihin tsoro, hana ana ce mai tsoro, ka tsoraci abu, wato tsoron Allah na ce masa takawa, wato ma'ana barin abin da Allah ya ce a bari saboda Allah shine takawa. To kuma ko ba a ga maka ɗaya janibi shine yin abin da Allah ya ce a yi. To sai aka bayyana suwaye masu takawa din aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, waɗanda suke imani da abin da ya faru, koyayyen abu, ko abin da ba su gani ba, kamar lahira. Ana gaya musu lahira, ba su ga lahira ba. Ana gaya musu aljanna, ba su ga aljanna ba. Ana gaya musu wuta, ba su ga wuta ba. Amma sun yi ƙini lallai akwai, saboda bayanan da aka yi musu da hujjoji masu nuni ga cewa lallai lazim ne ya kasance akwai lahira. Kamar misali an samuwan halitta ya nuna akwai mahalicci, kuma bayanin da ake ya nuna lallai akwai hankali ga batun cewa mahalicin nan bai halitta nan wawi ba, ba yayi ne kawai ba, yayi da wata manufa ne, ba zai yi kawai ya bar abin haka nan kawai. Saboda haka lallai bayanin da aka yi musu suka gamsu, suka fahimci cewa lallai da gaske ne cewa akwai lahira. Ma'anin imani kenan. Imani ba yana nufin kawai ka ce haka ne ba don baka gane ba, a cusa ba, don haka ba a cusa imani a zuciya. Don imani gamsuwa ne, gamsuwa da abu a zuciya. Ban san ko a Ingilishi akwai wata kalma da take ma'anan imani ba. Don belief ɗin da suke cewa lalle bai ma'anar bai fassara ba. Don su belief kamar yana nufin abin da ban tabbatar ba ne. Sai mutum ce I believe so, wai ma'ana shi bai tabbatar ba. To lalle muku a wurin in ka ce na yi imani haka ne, ba yana nufin kana shakka ba ne, yana nufin ka tabbatar ne. To saboda haka wannan kalmar imanin ta dai ta fi dacewa ko da a wani akalla dai mu da Hausa mai muna amfani da kalma din imani din, wanda yake nufin yarda a zuciya. Wato wannan yarda bayan gamsuwa, ka aminta, ka yarda. Daga imani ma aka sami amin, ka aminta, ka natsu, zuciyarka ya gamsu cewa wannan abu daidai. Ubangijin su wa'anda mutanen da suka yi imani da gaibu nan, suke tsaye da sallah, suke ba da haƙƙin Allah, suke bayarwa don Allah daga abin da Allah ya ba su. Kuma waɗanda su nan da suke imani da wannan abin da aka saukar ma wannan manzo da abin da aka saukar ma manzannin suka bace shi, kuma suka kankance da lahira, to waɗannan suna kan shirya daga wajen ubangijinsu. Ulaika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta wanda za su yi nasara gobe kiyama. To fargoshin Bakara ta raba mutane kashi uku: mumine da kafirai da munafukai. Innal ladina kafaru, wato innal ladina kafaru, za mu tashi aya ta 6. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minun. Waɗanda suka kafirce kuwa daidai ne gare su, ko ka gargaɗe su ko baka gargaɗe su ba, ba za su imani ba. Wato ana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa su ko waɗanda suka kafirce, wato sabanin aka san waɗanda suka imani kenan. Ba magana kan mu'mini, sai magana kan kafirai. Wanda suka kafirce shine wanda suka kangare, suka kiyarda, suka musanta. An ce asalin kalman kufur rufewa ne, yana nufin satar gida, wato rufe abu ne. Don haka a luga aka kira dare kafir. A cikin luga wayansu waƙoƙin jahiliya za ga an kira dare haka nan, an ce masa kafir, ma'ana saboda yana lulluɓe Abubuwa yana suturta abubuwa da duhunsa. Sannan kuma aka kira manomi ma haka, yujibul kuffara nabatu, saboda suna bizne iri. Har wala ana ce ma korami kufur, ainihin gidan alƙaluma wanda aka mashi gida ɗin nan a rufe shi. To waɗanda suka kafirci su ne wanda a shar'an ko a shari'a kuma wanda suka musanta abin da ya zama lazim a imani da shi, kamar samuwan Allah da saƙon da ya aiko manzonsa da shi da ranar lahira da duk abin da ya zama lazim a imani da shi. To wanda ya musanta shi shine kafiri kenan. To su wanda suka musanta suka kiyarda bayan sun ga gaskiya kenan, tunda kalman kufur din kenan, suka ɓoye gaskiya a zuciyar sun san haka ne, amma sun kiyarda su faɗa, suka batutuke suka ce ba haka ba. To su waɗannan ko ka gargaɗe su ko ba ko ka kar ka gargaɗe su ba za su imani ba, saboda imani kamar yadda nake cewa ba yana nufin kawai ka karɓa abu ne ba, yana nufin ka aminta ka karɓa ne. Daga ka aminta a zuciyarka ka gama su, kuma ka zartar da shawaran za ka karɓa ɗin saboda ka yarda haka ne. To wanda ko ainihin a ransa ko yana shakka ko kuma ba ma ya shakka ma ya ƙi ya yi zartar da shawaran saboda wayansu dalilai, ba zai bi ba, ba zai karɓa ba. To shi wannan ko an masa gargaɗi ko ma ba masa gargaɗi ba duk ɗaya. Amma wannan ba nufin kar kai masa gargaɗi ba ne, wato za dai a yi masa gargaɗi, amma gargaɗin ba zai sa ya imani, saboda shi gargaɗin an masa ma daɗa kangarewa yake, saboda yana daɗa jan haushi, ana da bayyana masa gaskiya tunda shi ba kan gaskiya ne. Saboda haka duk lokacin da aka ƙara kawo ta da hujjojin da suka daɗa fito da abin a sarari, shi kuma zai daɗa ƙara baƙin ciki kenan da ƙoƙarin ya bizne. Kan misali mutum yana son ya rufe abu, sai yana fitowa waje, mai zai ƙara yi? Ba ƙara ƙaimin rufe shi ba, kamar ana kana rufe shi yana bullutsuwa, ba sai ka dinga ƙara ɗebo ƙasa kana ta danna masa ba kada dai ya ɗago ɗin. To haka nan kafiri yake. Saboda ka duk gargaɗin da zaka yi ko kai ko kar kai duk ɗaya, amma ma'ana za ka yi, amma wannan yin ka ba da gargaɗin ba shine zai sa imani, saboda su ba za su imani ba ne. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah ya yunƙe zukatansu da jinsu. Ma'anan yunƙewa shine ainihin kamar yadda ainihin hatma na kwalba da akan zuba giya kamar champagne, ainihin a kwalba ɗin ana sa ainihin abin wani irin abin da ake wani irin totuwa haka na wani ko ban san ko da katako suke yi ba, yayo da katako ne yake dusu dusan shi haɗa yi shi yana ɗan taushi taushi, sai a tura a cikin abin nan, shi ake ce ma hatama. Wato hataman abu ƙarshen sa ne, shi yasa ma ake kiran hatimi wanda akan buga ya nuna alaman ƙarshen wasiƙa an rubuta a buga stamp, shine a Islam ana ce mashi hatimi. Ana ce ma manzo Allah hatiman nabiyyi ne, ce kamakin annaba don da shi aka ƙare. Khataman Allahu ala qulubi ma'ana nufin ya yunki, ma'ana ya dode, ya rufe zukatansu. Wa ala sam'ihim, ya dode jinsu, ma'ana su ba su, an rufe zukatan ba su fahimta, an rufe jin ba kunnuwansu ba su ji. Saboda haka ko kai musu wa'azi ba za su ji ba su fahimta ba. Wannan na san ko da ki farkon sura ne, amma mun yi wannan, mun karanta wannan alƙur'ani da kuma mun sha wuce irin waɗannan, cewa wannan bisa hukuncin ɗabi'a ne, ba yana nufin su waɗannan mutane dama tun fil azal Allah ya yi su kafirai ne ba, ya yi su da zukatan da ba su ganewa ba ne, a'a, ya yi su da zukata kamar sauran mutane, za su iya fahimta, za kuma su iya ganewa. Amma da suka ji suka fahimta sai ya zama ba su so, sun riga kuma sun kangare, sun ce san ba za su yarda ba saboda ainihin ya saba ma sauransu, su kuma ba za su bar sauransu ba. Saboda haka suka ci gaba da miyagun ayyuka da sabawa. Wannan ne ya hatama a zuciyarsu.
Kamar da Allah ta yake cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksub, abinda suke aikatawa ne yayi tsatsa a zukatansu, shine ya kanta ya rufe ya hana shi. Kaga wato wannan ya nuna hatama din ayyukansu ne ya kawo hatama din, ko ba lura ba. Rana ala qulubihim ma kanu yaksubun, abinda suke aikatawa ne ya kanta a zukatansu, ya rufe ya doda zuciya. To kaga shi Allah ta'ala da yake shi ke shi ya halitta, shi kuma shi ya kiyaye halitta dokan da yake tafi a kai, shi ne mahalicin ɗabi'a. Saboda haka idan ɗabi'a ta abu sai ce shi ne, ko ba komi shi ya mutum, shi kuma ya bashi wannan ɗabi'a ta ya yarda ko kare yarda. Irin wannan bai ba mala'iku ba. Su mala'iku san ba yadda za a sami kafiri a cikinsu, ba zai yiwu bane, mustahili sam sam, saboda tun farko su an yi su ne bisa wani aiki wanda yake kaza a sa su su yi, ba bukatan kangara a nan. Saboda haka ba gwada su ake ba. To shi ko mutum ana gwada shi ne, an ba shi zaɓi ya zaɓa, saboda haka shi na iya kangarewa. Saboda tun da Allah ta'ala shi ne mutum a wannan hali, in yi abu sai na iya cewa shi, ko ba lura ba, ba yana nufin ko kaɗan cewa su waɗannan mutane suna son su imani amma ba taɓa su imani. A cikin tafsirin Sheikh Taifa a Tusi, kaga yana yawan kawo magana dangane da wasu mutane wai su mujbira, yana cewa wannan aya ta karyata abin da mujbira suke cewa kaza. Don su mujbira wai yanzu babu su, yanzu sun zama tarihi. Wannan ma ana karatu maka wuce wannan, zai kace yanzu dai kuma ko da lokaci akwai fitinan zamani, yanzu kuma akwai wayansu fitinunnuka daban-daban da suka kunno kai, ga su nan iri-iri, haddasa sababbi ma sai ka ga wani ya bayyana ya kullo da wani abin da ba a saba ji ba. Kuma sai galiba ban cika damuwa da magana ba sai in ta yi tasiri, don galiba wayansu don wani wawa ya yi wauta, mutane su ma suka ji wawa ne, so babu kayautan ma kai masa rabi, masu hankali sun masa hukunci. Amma wani lokaci sai ka ga wawa ya wauta, sai wawaye kuma sai yanzu suka ji gaskiya, so sai a samu wawaye ɗuhu sun bi shi. To wannan ya zama lazim ai a tashi haikan wajen nuna ɓacin wannan al'amari. To mujbira su abin da suke cewa komi ƙaddararre ne, komi ƙaddararre ne. Kafiri Allah da ma ya shi kafiri ne, mumini Allah da ma Allah ya shi mumini ne, dan aljanna da ma Allah ya shi dan aljanna ne, dan wuta da ma Allah ya shi dan wuta ne. Shi kuma da aka shi don aljanna ba yadda za a yi ya aikin wuta, ko ya yi ma aikin wuta ma ƙarshe sai aljanna ya ji aljanna. Wannan wanda aka yi shi dan aljanna dan wuta kuma dole kawai ba za a yi imani, dama shi kafiri ne shi tun da tun farkon yi shi. Kuma suna cewa duk abin da mutum ya dama aka kaddara masa yi. To wannan muna iya cewa wani irin zarbaɓi ne a al'amarin kaddara. Na'am, Allah ke kaddara komai, ko ba lura ba, amma kuma Allah adali ne. Saboda haka sifofin Allah ɗaya baya wargaza ɗaya. Yanzu misali da za a ce an sami wani sarki, ko kuma ce sarki, sai ce sarki, ko da kin sarakuna ba su da iko. A ce to ban ce ko da a labarin da ne misali, inda sarakuna su suke da cikakken iko, ba yanzu da za a ce shi prime minister sai majalisa ko yan adawa masu ce su yarda ba, ai ta rikici. Da ko sarki in ya zartar da an gama. To mukaddara sai aka samu wani sarki sai ya ce ya zartar da doka, ya ga kuɗaɗen da ake kashewa a asibiti ya yawa, saboda haka yanzu ya ba marasa lafiya wata 3 kowa ya warke, kuma duk wanda bai warke ba za a kai shi kurkuku a azabta shi. Kuma ya ba guragu kwana 3 duk su miƙe, makafi kuma ya ba su kwana 7 duk su buɗe ido, wanda duk bai buɗe ba za a azabta shi. To me za a ce ma wannan sarki? Azalimi ko? Yau idan aka ce kai abin da ba za ka iya ba, aka Aka hore ka akai, an zalunce ka. Da Allah ta'ala zai ce kai imani, alhali ya san ce yiwuwan ka imani, ya riga ya kangara zuciyanka dama tun Allah ya yi farko, Allah ya ka zuciyanka ba mai imani ba, zai ce kai imani. Kaga yanzu an ce Allah yana istihza'i kenan, wa iyazu billahi, yana izgili da mutum, zo ka imani, alhali ya san ba zai ba, dama ya mashi zuciyar da ba zai imani. To ko shi dan yana iya imani, sai dai ba zai ba. Ko ba lura mu ce muku wata na iya shi dan zai imani ba, ba zai ba, saboda shi kangarewan nasa ya kai inda ya kai.
Ce mu ce zai yiwu. Sai dai bisa shi ɗabi'ansa shi ya riga ya zartar da shawarar shi. Sai dai bisa shi ɗabi'ansa shi ya riga ya zartar da shawarar shi ba zai taɓa imanin ba. Ko ba lura ba. Haka kuma komin kangarewan kangarare yana iya waye imani, kuma shi ne zai takalifinsa. Saboda haka ba wani wanda Allah ta'ala ya halicce shi dama ya yi shi kafiri ne tun fil azal. Hatama ga zuciya yana nufin aikinsa ne. Aikinsa ne ya janyo. So inda suka kafirce sun ga gaskiya ne suka zartar da shawaran ba za su ba. Kun ba abin da za ka yi musu bi, duk abin da kake ƙara musu ma bayani suna daɗa jin haushi, suna daɗa tunani da za su yi su bizna wannan gaskiya ne. Saboda haka su zuciyarsu ta riga ta yi kanta, shine ma'ana katamallahu ala qulubi. Amma cewa Allah ne yayi wannan haka ne, saboda Allah shine mahaliccin ɗabi'a. Ko ba lura ba. Amma idan wannan abin laifi ne, Allah ne ya laifi? Ina da tambaya, kafirci laifi ne ko ba laifi ne ba? To waye laifin? Kafiri. Ba Allah ne ya yi laifin ba, shi ya halicce shi yana iya ya karɓi imani, yana iya ya karɓi kafirci, sai ya zaɓi kafirci din. Saboda haka sai kuma a bisa ɗabi'an kafirci ko mutum ya kafirce to kuma zai mummunan aiki. Mummunan aiki kuma bisa ɗabi'anta za ta sa zuciya ta kanta. Zuciya in ta kanta kuma ba za ta sake jin watsi. Haka kuma ji wannan yana shi ma yana nufin kinaya ne, ba yana nufin kunnuwansu ba su ji ba ne, wato jin karɓa yake nufi, ji na wanda mutum zai ji ya tasiri a jikinsa. Shi mumini in aka yi masa magana sai zuciyarsa ta yi tasiri a kai, sai kuma kunninsa ya ji jin karɓa har zuciyarsa su numfasa. To irin wannan ne ake nufi, irin wannan jin ne shi ba zai ji ba. In an yi maganan zai ji da kunninsa, amma wani irin ji? Ji da kunne kawai. In yi jin kawai sai ya ce kai wannan al'amari gaskiya wannan mutumin in aka ƙyale shi saboda yadda yake feta gaskiya yake bayyana ta, ƙarshen ta kowa zai imani da shi. In ko aka imani da shi duk mu mun kaɗe muƙamin mu ya tafi. Saboda haka duk za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar bai yiwu ba. To ba kaga ya ji jin karɓa kenan, yawa ya ji jin bai amfane shi ba, sai sa aka ce an rufe jin ma. Wala absarihim gishawa, a kuma idanunansu a gannansu, muna iya cewa idansu akwai shamaki, wato akwai yana da ta lulluɓe idansu. Gishawa da wani abin da yake gashaya ga ainihin ya lulluɓe abu ne, abin da ya rufe, akwai abin da akwai murfi a idanuwansu, a ganin su kenan, ta yadda ba su gani, wato ba su ji ba su gani ba su hankalta. Suna ji da kunnuwansu amma ba jin karɓa ba, suna gani da idanunsu amma ba gani na basira ba. Wato ko da ya ga ayoyi waɗanda za su ya kamata su yi tasiri a zuciyarsa su sa shi ya saduda, shi sai su sa shi ya daɗa kangarewa saboda ba abin da ya so ya gani ba ke. In ya ga wasu ayoyi ko ya ga wani ɗauka alamomin ɗaukaka daga annabi da bayanan da annabi yake yi, maimakon wannan ya ishe shi ishara ya ce to wannan dai daga Allah ne ya bi, a'a sai daɗa jin haushi. Saboda haka sai ya zama wato baya gani ke, ma'ana baya gani gani na fahimta, baya gani ganin basira, baya ji jin fahimta, ba zuciyar kuma ta riga ta yi kanta, Allah ya rinke ta ya rufe ta. Walahum azabun azim, wa'annan azaba mai babba yana gare su, yana jiran su gobe kiyama kenan. Sai a lahira kawai za su yi hankali. A lahira ne za su ce da sun sani su ta kaico. An ce za su riƙa neman ina ma a dawo da su duniya. Wayannan kafirai kenan wanda suka zartar da kafirci ga kansu. To in ka ce wayannan mutane zai yi ko su imani, sai mu ce to tana iya tunda yake wani abu ne ya sanadin yin rashin imani.
Shi wannan aka kawar da wannan abin da ya kawo rashin imanin, za su yi imani ke. Alal misali, idan suka kawar da gishawa ɗin nan da ta rufe idon, suka kawar da, suka yi ji jin fahimta, zuciyar za ka fahimta, sai ta fahimta. Kuma suka kawar da miyagun ayyukan nan da suke sa zuciya tekanta ta bubbushe, suka fara, suka ɗan numfasa, suka fara, suka daina miyagun ayyuka, suka yi kallo kallo na basira, suka yi ji jin karɓa, zuciyarsu ta amsa. Ai sai mene zai biyo bayan wannan? Sai imani. To kaga in suka yi imani kuma kaga sun fita daga ajin kafirai ke ko yawa. Al'aƙalla dai shine takalifin ɗinsu, ko da yake wasu saboda inda aka yi nisa ba za a dawo ba. To wannan kafirai ke. Wannan kashi na biyu kenan. Kashi na farko muminai, kashi na biyu kafirai. Sai kashi na uku, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai mai cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, alhali su ba masu imani ba ne, wato masu faɗi da fatan baki kenan, a zuciyarsu ba imani. Waɗannan su ne kashi na uku, su ne ake ce ma munafukai, waɗanda suka ɓoye kafirci a zuciya, suka bayyana imani da fatan bakinsu da gangan jikinsu, suka yi amma sai aikin masu imani, a yi sallah da su, a yi harkokin addini da su, har ma a je jihadi da su, har ma su mutu wani lokaci a wajen jihadi. Mutane su ta cewa sun yi shahada, in sun yi rashin sa'a sai a ce sai sun yi shahada, sai kuma shi kenan dai, amma a zuciyarsu Allah ya sa akwai kafirci. Sun yi imani ne saboda dalili, wani dalili cikin dalilan da zai amfane su na ƙashin kansu a duniyarsu, ko dai su kare jininansu da dukiyoyinsu, don sun san yanzu idan ba su imani ba da jininsu da dukiyansu zai halarta. Sai suka ce to mun imani, shikenan. Da zarar mutum ya ce ya imani, ya kare jininsa da dukiyarsa, jininsa ya zama haram, haka dukiyarsa, ko da ba shi a zuciyarsa, tunda ba a ce ka hukunta zuciya. Saboda haka shikenan, kaga sun yi dun su kiyaye jinin su, kuma sun cimma wannan burin, ko kuma sun yi wannan domin su amfana da wa'ansu amfanin da suka ga musulmi ke da shi, mu'mini ke da shi, saboda haka za su amfana da wannan, za su sami karrama irin ta mu'mini. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suna yaudaran Allah da waɗanda suka yi imani, wato suna yaudaran Allah ta nuna cewa wato Allah mun yi imani da kai, alhali su ba su imani. Kuma suna yaudaran mu'mini, muna tare da kuma mu'mine ne, alhali su ba mu'minan ba ne. To ba ko ba su yaudaran kowa sai kawo kansu, amma ba su san haka ba. Na'am, a zahiri suna nuna kamar sun yaudari Allah, amma ba mustahili ne a yaudari Allah. Ko zai yi a yaudari Allah? Idan ka zo ka ce mutum musulmi kai ma dan uwansu ne musulmi, zai gazgata ka saboda bai san zuciyanka ba. Amma banda Allah ta'ala, ke Allah ta'ala ya san abin da ke zuciya. Saboda haka sun yaudaran Allah a nan yana sai dai ya zama kinaya, kamar suna ganin kamar sun yaudari Allah ne. Don ba zai a yaudari Allah ba, da Allah ya sani. To shi kuma Allah ta'ala shi ma sai ya yaudare su, wato ya masu sakamakon yaudara. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sai ma sai ƙyale su a matsayin muminai din, su zauna tare da muminan, a yi musu mu'amala kamar muminai. Kaga yi musu sakamakon aikin su kenan, waje za a sayi'atin sayi'atun mithluha. Tunda sun mummuna aiki, sai aka yi musu sakamakon mummunan aikin su. Sai aka ƙyale, sai aka tafi, suka tafi kamar da gaske ne su muminan ne. To alhali tunda su ba mumini ba ne, yaudaran kansu suke, saboda gobe kiyama sakamakon imani za a ba muminai. To su kuma fa sai a ba su? Kaga a nan ne kaga su suka yaudare kansu. In an zo ana sakamta mu muminai su ban da su. To har ma an ce sakamakon su ma gobe kiyama Shi ma Allah ta'ala kan masu mu'amala irin yadda suka yi. Sai a sa su, sai a ce su tashi cikin mu'minai din, sai su tashi cikin mu'minai, sai a ce to a wuce aljanna har da su. Sai ga suna ta ɓasha da baki, suna ta murna, a nan duniya sun yi abin da suka yi, gashi kuma a lahira za a shiga aljanna. Sai an kama hanya kamar za a shiga, sai a raba tsakani, sai su ga su an shiga tsakaninsu da mu'minan, sai su wuce. Za su na ganin duk haske ya baibaye su, ashe hasken mu'minan da suke tare da su. Sai suka cewa ku jira mu, mu dan ɗibi wani abu daga hasken ku, sai a ce da su ku juya baya ku sami haske. Sai a sa katanga tsakaninsu, ta ciki rahama, ta baya kuma azaba. Sannan sai a yi na wuta da su. To kaga su kawo kansu suka yaudara, wa ma shi'uru na ba san kan ba san cewa suna yaudaran kawo kansu ba ne, su a tsammanin su suna yaudaran muminai ne. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. A zukatansu akwai ciwo, Allah ya ƙara musu ciwo, kuma akwai azaba mai raɗaɗi gare su saboda ƙaryatawan da suka kasance suna yi. Wato a zuciyarsu akwai ciwo, ciwon kafirci kenan, munafuncin nan kenan. Nan cewa mararul qalbi huwa nifaq wal itiqadul fasid wal hiqd wal hasad wa nahwu dhalik min ar-rada'il. Muyagun ɗabi'u su ne ciwon zuciya, wanda ya haɗa da munafunci da ƙulla mummuna aƙida da hassada da jin haushin wani, da kuma dai irin ire-iren waɗannan miyagun abubuwa, su girman kai ne da sauran su ne ciwon zuciya. To a cikin zuciyarsu akwai ciwo, akwai shakku, akwai hasada, akwai keta, akwai ƙiyayya, akwai son rai, akwai girman kai, wanda duk shine yana su imani din. To sai kuma Allah ya ƙara musu ciwo din, domin ko shi ƙarin ciwon shi ma kamar wancan magana khatamallahu ala qulubihim, domin ƙarin ciwon da Allah ya musu shine tunda yake su masu mahasadi, kaza mahasadi in ya ga ni'ima a wajen wanda yake mahasada bakin ciki yake ko, to idan aka ƙara ni'iman fa sai ya ƙara mene? Sai ya ƙara bakin ciki, ƙara hasada. In ya sai ya ƙara ni'iman sai ya sake ƙara bakin ciki. To duk lokacin da aya ta sauka sai ta ƙara masa ciwo, tun da dama akwai ciwo, akwai shakku tare da shi, yana shakka, aka sake bayani sai ya sake shakka, in aka yi wani bayanin sai ya ji haushi, in aka yi wani sai ya hasada, in aka yi wani sai ya keta. To ba kaga duk an ƙara musu ciwo ba. Kullum al'ummar musulmi suna gaba, shi kuma yana da ƙara ciwo. Ko ba lura, aya ta ƙara musu ciwo, ci gaban al'ummar musulmi ya ƙara musu ciwo, nasarar mu'mini ya ƙara musu ciwo. Kullum dai shi yana fama da ciwo har a sami nasara ma, wani lokaci akan sami nasara ma addini ya kafa daram, amma dai shi dai yana nan ciwon nasa yana daɗa ƙaruwa. Har ma kila ma da yake shi yana cikin ajin muminai ne, har ma kila sai ya sami mulki, sai ya sake ƙara ciwo, ya ta ciwo, ya ta ciwo, har ya mutu da cutar, sai kuma ya je ga sakamako gobe kiyama. Kaga fa zadahum Allahu maradan, abin da yake nufi ke yawa, wato kenan yana nufin bisa ɗabi'an hali idan Allah ta'ala ya saukar da aya, shi maimakon ya ƙara imani, kun san aya tana ƙara mumini imani, to su kuma munafikai sai ta ƙara musu ciwo. To kuma akwai azaba mai raɗaɗi gare su gobe kiyama. Tun a nan ma nan ya ce fihi isharatun ila anna al-insana la yu'azzabu ala mujarrad al-hasad ma dama fil qalbi faqat, wa inma yu'azzabu idza zahara lil hasad athar mahsus kal kadhibi wal iftira'i ala al mahsud wa nahwu dhalik. Wannan ya nuna akwai ishara akan cewa ba a ma mutum azaba akan hasada kawai wanda yake zuciya, sai dai idan hasadan nan ta yi tasiri har ta bayyana a aiki, kamar ƙaryatawa da ƙirƙiran ƙarya akan wanda aka yi mahasada.
To kaga nan sai aka ce walahum azabun alim bima kanu yakzibu, akwai azaba mai raɗaɗi gare saboda ƙaryata wanda suke. Bayan har sun ji hasada, sun yi hasada nan, idan aka faɗi wani abu ko suka ga wani abu sai su ƙaryata. Sai aka ce bima kanu yakzibu ko yukazzibun a wani kira, duk ɗaya ne, bisa ƙaryata wanda suka kasance suna yi. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. In an ce da su wayannan munafiqai din, kar ku yi barna a ƙasa, sai su ce ai mu masu gyara ne. Wato su suna ganin su gyara suke, wato suna yin ma musulmi leƙen asiri, suna kai asiransu ga makiya. Idan an nuna musu cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, sai su ce ai gyara suka yi, domin wannan abin da suka yi shine kawai zai janyo maslaha ko abin da ya kamata haka. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Na'am, wannan ana cewa ala a larabci yana nufin kaman jawo hankali ne, kamar ka ce ku saurara. Su wa'annan mutane su ne maɓarnata, sai dai ba su sani ba. Kaga shi munafiki yana itiqadin gyara yake yi kenan. Shi abin da yake, domin shi dama abin da yake nufin shi kufur yana juya abu ne ya zo a akasin abu. Ya ga gaskiya sai ya rufe ta, ya baibaye ta da wani abu daban. Shi abin da yake ganin zahirin abin da yake gani wanda ya dace da son ransa da sha'awansa shine maslaha. To kuma imani da aiki na gari ya saba ma wannan maslaha, saboda haka in yi aiki domin saba ma wannan yana ganin yana gyara ne. To amma barna yake, sai dai bai san haka nan ba a yayin da zai ga sakamakon miyagun ayyukansa. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. In an ce da su ku imani kamar yadda mutane suka imani, wannan mutane yana nufin mutanen da suka imani ke, kamar yadda mu'mine suka imani, wato masu ikhlasi kenan. To ku gyara imanin ku mana, ku yadda mu'mine suka yi, ku kyautata imanin ku, ya zama za ka imanin ka yi tsakani ga Allah, ka tsarkake imanin ka, ka yi aiki domin Allah. Sai su ce to za mu imani ne kamar yadda wawaye suka imani. Sufa safih shine mai raunin ra'ayi da hankali. Ana kiran yaro hakan kamar yadda ya zo a nasa alqur'ani ma, wala tu'tu sufaha wa amwalakum, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala lakum Allahu qiyaman. Kar ku ba wawaye, amma ma'anin sufaha a nan yana nufin yara ne, har sai sun kai shekarun rushd. Ma'anin safi a luga ba zagi ba ne, yana nufin rarrauna ne kawai. Ana ce ma tufa in yayi tsufa sauban safi, tsohon tufa kenan wanda in aka ɗan nuna masa ƙarfi zai yage, sai a ce a ashe safi ne, wato ashe rarrauna ne. To ana yaro ana ce mishi safi ta wannan fuska ganin cewa yana da raunin hankali, ko ba raunana ma raunanan mutane ma duk ana ce musu sufaha. To amma a nan abin da suke nufi su wa'annan suna nufin su wa'anda suka yi imani ai ba suna da cikakken ra'ayi ba, wato da suna da hankali za su yi abin da ya zama maslaha gare su. Mutum ya shiga abin da zai ci wuya, ai kaga wauta ne. Kana ganin abin za ka sha wahala, ga abin da yake ta hanyar da za ka ji daɗi, kana cikin jin daɗi ake shiga abin da zai kai ka ga tana iya ma ka mutu a halaka ka ma ka ci wuya. Wato kamar misali ga abin da ke iko, nizamin da ke iko, kamar zamanin Fir'auna. Fir'auna na da gwamnati yana iko, sai Musa ya zo ya ce a zo a bi addini. To in ka bi Musa za ka ci wuya, kamar yadda matar Fir'auna aka yi mata, aka azabta. To a hankalin masu irin nasu nau'in hankalin, ba san ko zan ci masa wasu hankali ba, a irin nasu hankalin, dan me ga ainihin inda mulki yake da wadata da muƙami, Kai sagege da ka bari ka je ka kama wani wanda talaka bai da komai, ka ci uban wuya a azabta ka, kila ma a kashe. Kaga mai hankali sai abin da yake maslahan kansa, saboda ka sai imani. Sai shine su wato sai su ce to za mu imani irin na wanda wawaye suka yi, wanda masu sauƙin hankali, wanda kawai za su yi abin da yake ba maslahan kansu ba ne, abin da zai sa su ma ga wahala. To Allah ta'ala ce ala innahum hum as-safa'u walakin la ya'lamun. Na'am, a saurara, su ne masu raunin hankali, su ne wawaye, sai dai ba su san haka nan ba. Domin wato wannan hankalin wawa ne, ko ba lura ba, saboda da yana da zurfin hankali da zai gane cewa aƙiba ya fi ko a hankalin mai hankali a nan duniya, aƙiba shi ya fi. Idan aka ce maka na'am, in ka bi nizamin da ya saba mana Allah, zaka ci gajiya na nizami, zai ɗauke, zai karɓe ka, ya baka duk abubuwan da yake bayarwa ga mabiya nizami. Kila ka samu mukami babba, kuma ka rayu cikin nishaɗi da jin daɗi, kuma ka tsira daga mutuwa da ɗauri. To ka gani maslahanka ta duniya. To amma in kana da hankali, ai ba iyakan mutum rayuwar duniya ba ne ko? Yawa, rayuwar mutum ta dindindin ce, ba ta da ƙarshe. Wannan yar gajeruwar rayuwar da aka yi mai ƙarshe an yi ta domin a gwada mutum. Bayan an mutu za a tashi, kuma za a yi wata rayuwar da ba za a mutu. To a wannan rayuwar da ba za a mutu ba, yadda ka rayu a nan da shi ne za a auna a ga a wanne za ka yi a wancan. To ka ko mai hankali sai shirya don wancan abin da yake maslahansa ga rayuwarsa ta dindindin ko ba sai ya ga cewa dan maslahansa na gajeren lokaci shine. Sannan ne wa'annan suka zama wawaye. Su ne wawaye domin su sun fifita maslaha gajere akan mai ɗorewa, wanda ko ya saba ma hankali. Domin lalle mutum ya saba ko a yau aikinsa na yau da kullum yakan yi abu don gobensa. Shi yasa akan yi aiki don a karɓi albashi a ƙarshen wata. Sai haka akan yi jinga da mutum ma ya aiki, ya ta ƙoƙarin ya kammala, don in ya kammala ya karɓi ladansa. Ko akan yi zubi don ranar kwasa, kai ta ɗiban kuɗin kana ta bayarwa, kana ta bayarwa, baka da hankali kenan. Ka ce yanzu baka da hankali, kuɗin ka maimakon ka je ka riga ka bayar, ce ai zan karɓa ne wani lokaci. Ashe hankali kake da shi, ko ba lura ba? Da an ka ɗauki kuɗin ka je ka zuba a kogi, ai baka da hankali ke. Wannan ko ba a kogi ba, ka zubar ba ne, ka ajiye ne don ka kwasa wani lokaci. To tun da haka nan ne ko, to su wa'annan su ne wawaye, sai dai ba su haka nan ba. Wani su suna ganin maslahan gaggawa wanda ya bayyana. Shi munafiki haka yake ganin. Wayannan duk sifan munafikai ne. Su munafikai suna ganin lalle su maslahan kansu ne dai kawai da su. To amma idan da aka ga musulunci ke da ƙarfi, za su kasance tare da shi, amma ba su da tabbas din cewa ko ya dunga ƙarfin kenan. Watan wata rana zai rasa ƙarfin, saboda haka bari su yi bayyana bayyana, su ci gajiyan ƙarfinsa, ran da ya rushe kuma suna can. Shi yasa suke ganin suna ganin kafirai da ƙarfi, suna ganin mumini ma a nasu ɓangaren suna da ƙarfi. To suna jin tsoron rushewar ƙarfin muminai don kar su su ci waya wajen kafirai, saboda haka sai su yi bayyana bayyana, suna nan tare da mumin suna cin gajiya, kuma suna nan suna da kafirai, ko da wata na kafirai za su zo su mamaye ƙasar musulmi, kaga sai su sami mukami. Kaga dai duk kowanne dai su suna ganin shi ne daidai, amma irin na wawayen da su suka tsaya a bayan gare ɗaya rak, to ba su yi wannan ba, alhali su ne wawaye. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka gamu da waɗanda suka imani sai su ce mun yi imani, wato muna tare da ku, sai su ce muna tare da ku. Allah alhamdulillah, kaga kuma inda Allah daidai kuma alhamdulillah ya shirye da mu, kaga wannan lamari wato felen felen da baki, wato su mu'mini ne. Wa idza kharu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In sun koma ya zuwa ga shaytanun su, wato ainihin shugabannin su kenan na makiya addinin musulunci da musulmi, su ne shaytanun nasu, mu shaytanun mutane kenan.
Din mun faɗi a farkon fasaran ta'awizi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mun ce shaitan ba ainihin suna alami ba ne, ainihin sifa ce ta mai shaidana. Shaidana kuma shine ainihin tawaye da kira ga yin a tawaye da taurin kai da kira da ai taurin kangara da kira ai kangara da wanda yake cewa kar abi Allah, shi bai bi Allah bai ne cewa kar abi Allah, shaitan ke. To su shaidanun su su ne shugabannin su akan wannan ja'irci da suke. In sun koma wajen su sai su ce muna tare da ku akan kafirci da kin annabi. A ce in sun ce musu to amma kuma kuna cikin musulmi, ce ai mu kawai muna izgili ne da wato da musulunci da musulmi ne, da ma na musulmi muna izgili ne kawai muna dai ne kawai saboda amma ba da gaske ba. Istihza'i shine yin abu faɗan maganin da yake haƙiƙani ba haka nan ba ne, shine sukuriya da istihza'i duk ɗaya, wato shine ainihin ka faɗa abin da yake ba haka nan ba ne. Kamar mutum ya zo da rigansa daka-daka sai a ce ka dubuwa ne dai, yau kuma an fito da wani salon tsafta ne haka, kai kaga wannan riga fes fes fes. To istihza'i kenan, ko ba lura ba. Wato in an duba sai a fashe da dariya, sai a ce sai a ga cewa ashe shi kazami ne, amma maimakon an ce mishi kazami sai aka ce masa mai tsafta. To wato kenan ko da kuka muka ji muka ce mun musulmi ne, amma muna faɗa shi kawai ba in daidai da tare da mu kuke, tare da ku muke sosai, amma sai mun je wajen wancan mun ce muna masu muna tare da su. To irin wannan suna da amfani ga shedanu. Su wa'annan shedanu za su ga cewa irin su ne suke da amfani wajen tabbatar da nizamin su na shedana, saboda abin nan su ne abokanan aikin su na wanda za su bi masu ta cikin gida. In ba domin da irin wa'annan munafukan ba, su wa'ancin shedanan ba za su yi nasara ba. To har ma sai su riƙa cewa to ku dai riƙa yi a hankali. Waɗannan ayoyi muna fassara su kawai ba tare da mun jingina su da wani wa'insu mutane ga ainihin su ba a tarihi, wanda yake a lokacin saukan alƙur'anin ana tunanin haka nan, ana jin cewa su wane ake nufi, amma dai ayoyi ne waɗanda suke nufin sifofi ne na muminai da kafirai da munafukai. Ko da an kwatanta da abin da yake faruwa a lokacin saukan alkur'ani, to ko aka ce wannan shine sanadiyar saukan aya, to ba yana nufin ana ba mu tarihi ba don kada mutum ya ɗauka ainihin tarihi ake ba shi ya manta da munafukan yanzu waɗanda suke bayyana bayyana tsakanin shaiɗanun yamma da kuma musulmin gabas, suna nan bayyana bayyana, can a karɓe su, nan ma a karɓe su. Ko yanzu kana iya duba ka ga irin wayannan masu jin masu istihza'i da musulunci, har ma sai zama shugabannin su musulunci, amma suna tare da wa'ancan, har ma suna da matsayi a kulab ɗinsu. A lokacin a Madina akwai Yahudawa waɗanda suka yi tama wanda wannan sura madaniya ce. To akwai kuma su munafukai waɗanda sukan je su sami sila da Yahudu. Kuma tun a Makka ma su Yahudawan suka riƙa zuwa suna magana da mushrikan Makka. Sannan kuma bayan zuwan Annabi a Madina da su wayannan munafukai din da Yahudu duk sukan je akan yi mitin da kafiran Makka. Saboda akwai shugabannin su waɗanda suke nan suna nan bayyana bayyana. In an ce Abdullahi bin Ubay bin Salul duk ba wanda zai damu, duk gira ba za ta ɗaga ba. Ko ire-iren su, saboda su an san sukan suna da sala da Yahudu, suna kuma da sala da kafiran Makka. Yakan tafi Makka ma. Su Ka'ab bin Ashraf shi bai Yahude ne, shi ma suka duk sukan je Makka a tattauna da su Abu Jahal da sauransu, da a ce to yaya, kuma akan zauna a tattauna aya da ta sauka, a ce aya ta sauka, a tattauna bayanai a ga yadda za a bullo ma al'amari.
To su wannan sai ya dawo ya ce ai yayi wani dan balaguro ne nan bayan gari, kuma ya je masallaci ai sallah da shi. Akwai masu baina baina kuma da suke ganin cewa su ba su aminta cewa lalle annabi zai iya ƙarfi ba, suna ganin watan wata na za a rusa shi, saboda haka suna tare da wanda za su rusa shi. Kuma suna ganin cewa mai yiwa ma kuma a zo a rasa abinci a sha wahala, kuma su Yahudu suna da abinci, saboda haka su suna nan tasira kan musu ya kuke kawo mana labarin ci a to al'amarin ne na sha'an tusibana da'ira, an yi tsoron kada juyi kuma ya zagayo kuma a yi fama da rashin abinci, kuma annabi bai da abinci, su ko in ce Yahudu na da abinci. Kaga duk masu dan rayuwarsu da ya tsabke. Shi munafiki da kafiri duk maslahan kansu na duniya, rayuwar duniya kawai suke kallo. Kuma shi yasa kamar yadda Allah ta ce khatamallahu ala qulubihim, wanda yake ganin maslahan kansa kawai a duniya, lalle duk yadda ka juya ko ya ga gaskiya shi dai masa ta yi mashi ta yi masa eh yawa, to za a bi ita gaskiya tunda ta yi. In gaskiya ta zo ba ta yi masa ba, to ba zai bi ba. To kaga shi ne yake bi kenan, son ransa. Yawa, gaskiya ko za ta fi son rai? Da gaskiya za ta fi son ransu da komai ya mutu. Walau taba alhaqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu man fihi. Abin da ke sama da ƙasa duk da sun ya mutse, sun yi lalace, inda za a ce gaskiya za ta bi abin da ransu ke so. To su abin da ransu yake so suke bi, kaga ba suna bin gaskiya ba ke. Amma wani lokaci gaskiyan takan dace da sauransu, ta yi musu a daidai nan sai a tafi tare. In kuma ba ta yi musu ba za a tafi tare, sai su ci gaba da tafiyansu a yanda suke. Ita gaskiya ta al'adar tana miƙewa ne kyau. To su ko tun da yake son ransu ne suke, saboda ka wata na in son ran nasu ya miƙe sai su miƙe, in son ransu ya kwana sai su kwana. In ya zo zai bi ta kan gaskiya ya ratsa sai ka ga sun ratsa ta kan gaskiya, sai su haka, sai su suna haka haka ne. Wata na su ɗan miƙe tare da gaskiya su kwana hagu da dama, wata na su ɗan tafi tare da gaskiya. Ita ko gaskiya fa tana nan ne ƙiƙam. Allahu yastazi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahu. Allah yana istihza'i da su kuma yana lula su a cikin ɗagawansu suna ɗimuwa. Wato wannan shi ma Allahu yastazi'u bihim kamar hatama Allahu ala qulubihim kenan, da fazadahum Allahu marada, duk ma'anan duk a irin wannan ne. Allah baya istihza'i, saboda istihza'i yana nufin wargi da wasa, ya faɗi abin da yake ba haka ba ne, ko ba lura ba. Wannan ko ya koru ga Allah ta'ala. Saboda haka ma'anan Allah yana istihza'i da su a nan ma'ana yana sakata musu, yana sakanta musu da abin da suka yi. Kamar da yawa akan faɗi sakamako da nau'in aiki, kama tudinu tudanu, wa in aqaftum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, da sauran ire-iren waɗannan. Ya nuna cewa ainihin abin da ake nufi da Allah ya sa'u bihim shine Allah yana sakanta musu da istihza'i, ba yana istihza'i ba. Yawa, saboda istihza'i ya koro ga Allah. Kamar yadda nake faɗin cewa ka istihza'i shine a ce ma kazami mai tsafta. To kaga Allah ta'ala in ya faɗi abu me yake nufi? Ainihin wannan abin da ka ji ya faɗa, ba zai faɗa maka wani abu alhali ba wannan ne yake nufi. To abin da Allah yake nufi a nan shine Allah yana musu sakamako da irin abin da su masu kai. Yawa, wai muduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma ya lula da su ya tsawo, ya ma'anan ƙyale su kenan, ya ƙyale su a cikin abin da suke yi, sai su ga kamar abin da suke yi kamar sun tsira ne, kamar daidai ne kuma kamar sun tsira, saboda da ainihin da sun yi abu maza maza azaba za ta zo ta kan musu, da kowa ne sai ya ji tsoro. To sai a ƙyale su ta tai su ga kamar ma sun tsira, su ce to ga gashi muna ta kaza kuma to in da gaske ne me yasa Allah bai gane ba, kuma yasa Allah ya ƙyale mu, mun faɗi kaza mun yi faɗi kaza, me yasa Allah bai azabta mu da abin da muke aikatawa ba, gashi kuma an san muna cikin mumuni mu imanin ba, amma kuma ba abin da ya faru. Wannan imla'i ne daga Allah, ya mudduhu yana ƙara su Fi dugayan ya wato ya ƙyale su kenan su lula a ciki. Har ma ana cewa a cikin imtidadi din imla'in Allah har da ma ƙarin tsawon rai da dukiya, sai su ga da ma lafiyar jiki, su ga suna da ransu da lafiyansu da kuma ƙarin dukiya, kuma wani abu ya same su ba, duk da kuma gashi suna wannan abu, ba sai su ɗauka sun tsira ba, sai yawwa to ka gani aiki, sai su kila ma Allah bai sani ba ne ba. Ba su a cikin ɗagawa duguyan. Duguyan shine ainihin ɗagawa, mukan ce haka nan shine ainihin taurin kai kenan, ɗaga kai. Bagal ma'u hamalnakum fil jar, bagal ma'u yana nufin ruwan ya toro ko ya tashi, abin da ya hau sama shine ɗagawa din ne. Innal insana la yatgha, yana girman kai, an ra'ahu staga. Ban san inda Bahaushe ya ce masu hula ta giya, wato ta hau can sama, ana sa hula a gwiwa ne ko a kafa, can sama ita take yawa, ta cika girman kai, ba za ta yi ƙasa ba, sai ta giganta can. Amma wannan aluba kenan. Amma ɗagawa a shari'a shine yin ma gaskiya taurin kai. Allah ya faɗa baka ga cewa ka aka ya ce to kai ba naka ba, to shine ɗagawa a shari'a. Daga nan aka sami ɗagut, mai yin ɗagawa, wanda shi yana ganin shi ba zai yi ba, ya fi ƙarfin nan. Idan ruwa ne ya toro ko ba ɗagawa kenan ba, ko ba lura ba, ko kuma mutum ya sa hula ba ɗagawa ya ce hular ta yi ɗagawa. To amma ainihin ɗagawan da ake nufi a nan, wato shi sai a ƙyale su a cikin wannan ɗagawan da suke na ɓata kenan, cikin ɓatan da suke ya mahun suna ɗimuwa, su kai su komo suna ta wadaƙa. Al'amahu fil basira wal ama fil qalb, wato amahu kamar makanta kenan, makanta na gani. Amahu ana ce amahu shine kamar makanta, ya amahu suna amma makanta iri biyu ne, akwai makantan basira, akwai makantan basar, ko akwai makantan gani na ido, akwai matakantan gani na zuciya. To amma kuɗin nan shine wanne? Makantan zuciya. Sai a bar suna baganniya, shine ce baganniya kamar wanda baganniya kamar wanda baya gani, yana dafe dafe ke. Sai a ƙyale su a cikin ɗagawansu suna baganniya, su kai su komo, ba sa gane komai, amma su suna ganin abin da suke daidai. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka sai ɓata da shari'a. Wato abin da aka siya ɗin shine ɓata, shine ya sami dalalata, ya sami wata lili, shine aiki ya faɗa kai shi. Ishtaraw dalalata, sun sai ɓata, ko ba lura ba, wato sun sayo ɓata. Me suka bayar suka karɓi ɓata ɗin? Shari'a. To tambaya nan shine meye ma'anan wannan? Su shi yana nufin suna da shari'a ne sai suka bayar aka ba su ɓata? Don abin da ciniki yake nufi kenan. Ka bayar a baka, ka ba da kuɗi a baka haja. Haja a nan dalala, kuɗi huda. To tambaya, suna da huda ne? Don wasu suna cewa to dama suna shirya ne sai suka ɓace, amma siyaƙin karatu bai nuna sun taɓa shirya ba. Ba suna cikin shirya ne suka ɓace ba. A'a, ba su taɓa shirya ba tun asali, kafirai ne suke tun asali, ba su ba shiryayyu ba ne. Amma cewan sun sai shirya da ɓata yana nufin sun ɗauki ɓata a madadin shirya, domin shi ne ainihin siyayya, hakikanin siyayya. A karatun economics, wanda ya san economics zai san wannan, zai iya gane wannan sosai. Akwai wani abin da ake ce mashi opportunity cost, wanda shi economics kullum ba shi ba yana kallon kuɗi ne a matsayin muƙabil ɗin haja ba, yana kallon abin da aka bari ne a madadin wannan. Idan aka gabar wannan aka ɗauki wannan, to wannan abin da aka bari, wato in kana da zaɓi, in kana muƙaddara, to in ce kana da kuɗi ₦10,000, babban sallah ta karatu masala, Za ka iya sayan ragon layya. Za ka iya sayan ragon layya, muƙaddara za ka iya sayan ragon layya, amma kuma ba rigar sallah. Duk da kai da iyalinka ba rigar sallah, kuma ma ba za a ci tuwon sallah ba. In dai za ka yi ragon layya, sai na mai ma sai ka wo bashi. To saboda haka kana da zaɓi tsakanin biyu. To yanzu rigar sallah za a yi a ci tuwo mai daɗi ko a sai rago a ci? Ko ba lura ba? To tsakanin wannan da wannan, kaga wannan 10,000 naka yana da tsabin ɗayan biyu. To ruwan da ka ɗauka a ɗayan shine kuɗin abin da ka bari. In ka sai ragon laya, ka hana ma kanka tufafi da tuwo mai kauri. To shine kuɗin ragon. Ko ba lura ba? Wannan shine abin da ake ce ma opportunity cost, wato abin da ka bari ka ɗauki wani. Kuma sai ne mamaki a sharhi ma abin da ya nuna kenan daidai wa daidai cewa abin da ka bari a madadin ka ɗauka, ka ɗauki wannan, to shine opportunity cost. Na taɓa jin wani Bakano yana wani bayani, yana cewa zaɓi ya rage naka tsakanin rogon ahu ƙulin kwabo ko ƙulin ahu rogon kwabo. To, wato kenan wannan misalin kila mutane su gane, amma na san yara ba su gane wannan, sai wanda ya ɗan shafi da musamman dai ma dai bakan. Wato idan kwabo biyu da sisin kwabo, to shi kenan yanzu kana da zaɓin ko ka sai rogon ahu ƙulin kwabo, haka suke ce mu ƙuli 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 suke cewa. Tun da ke magana ya waɗa zan yi kallon ji ɗin. Idan ka sai rogon ahu ƙulin kwabo, ainihin rogon ka zai ɗan fi yawa, cika, amma dai ba dai daɗi sosai. In ko ka ƙara ƙarfin ƙuli saboda ɗan daɗin gyaɗa ɗin nan, ka sai na ahu rogon kwabo, to ainihin ciki ba zai cika ba, amma a baki ya ji daɗi. To kana da zaɓi tsakanin kai ne mai kwabo biyu da sisin kwabo, sai wannan a da kenan, ko ba lura ba? To kana da zaɓi tsakanin biyun nan, zaka kana son ka cika ciki ne ko ka ɗan ji daɗi a baki, sai ka zaɓi ɗaya. An gane abin da ke wato kenan wannan shi in kai wannan ka bar wannan. To wannan tsakanin shari'a da ɓata, wannan na ɗan bayar da hadda ba ba wannan, amma sosai maganin sosai tsakanin shari'a da ɓata, mutum yana iya ɗaukan kowanne, duk wanda ya ɗauka ruwansa kuma Allah dai ya halicce shi, ya kuma ba shi ‘yanci, ya ba shi hankali, ya zaɓi shari'a ko ɓata. Ga shari'a an kawo masa, idan ya ɗauki shari'ar nan bisa hankalinsa, to ya abin da kishi ne daidai, wannan kuma shi ya dace. In ko ya ɗauki ɓata, ya ƙi shari'ar kenan, to wannan shi ya ainihin ya sa abin da ya ba daidai ba ne, ya cuci kansa. Amma dai kun ba wanda zai shiga tsakanin shi da abin da ya zaɓa, tunda shi ke da zaɓi da. To in ya ɗauki shari'a, to ya bar ɓata kenan. To ta da yawa mutum ya ce to wanne ne ka mutum zai kwatanta wannan cinikin, yana nufin ba wani amfani ne ga kowanne. Sai mu ce akwai amfani ga kowanne, batan ma na da amfani ai, ba akwai maslahansa ta duniya ba? Yawa, akwai maslahansa ta duniya a bata din, shi yasa ma ai su yake zai ga cewa in ya ɗauki shirya akwai wahala, akwai ƴan su matsaloli, za a ɗan takura, za a sami ƴan jarabawoyi, kuma wataƙila ma a ɗan gajarta rayuwar mutum ma. Wannan ɓatan ko aka ɗauka a ɗan shashagali, a ɗan tsayasa, kuma a sami muƙami, kuma dai kuma da waɗansu abubuwa dai kuma benefits da yawa. Saboda haka sai ya jinjina, ya ɗauka, ya jinjina ya can wannan da ya duba ce ka ɓata dai shirya dai da daɗi, amma a lahira. Nan ma duniyar ma da daɗi, amma sai an sha wuya. Amma wannan ko na yanzu yanzu, daɗin yanzu, sai ya ɗauki shi ɓata. To ba kaga ya ba da shari'a, ya ba shari'a zama kuɗin wannan ɓatan ba, shine ishtaru dalalata bil huda. Ba wai yana nufin suna da huda ɗin ne ba suka baya, sun zaɓi ɗaya ne akan ɗaya. Fama da bihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin, tunda an sifata shi da siyayya, Sai aka ce to wannan tijarar su ba ta yi riba ba, wato ma'ana cinikin su bai riba ba, ma'ana su ba su yi riba ba kenan ma'abota cinikin. Domin mutum ya a bisa hankali, ƙa'idan hankali, yakan sai abin da zai ci riba. Yan kasuwan suka je za su sayo abin da su saro su sayar, suna la'akari da wanne ne zai fi kawo musu riba. Ko ba lura ba, inda ga wani abu mai sauƙin nauyi, amma in ka kawo shi za ka samu kuɗi mai yawa. Ga wani abu na nauyi za ka sayar, amma kuma ɗan riban ƙalilan ne. Ka ce a gara mai sauƙin nauyi ga kuma yana lura da kasada, sai ce to amma kuma akwai kasada, yana iya salwanta a hanya, wannan ko zai ɗan jima. Ko wani abu wanda ke yana da sauri ka sayar da shi da tsada, amma kuma yana iya lalacewa da wuri. Ko kuma wannan in ka ba za ka ci riba kalilan, amma zai iya daɗewa. Sai kai da za ka auna bisa ka'idan ɗabi'an hankali, mutum zai sai abin da yake tsammanin zai fi cin riba, ba wanda yake ainihin zai siyo ya kwantai. Kamar yadda wani mai waƙi yake ba da misalin misalin ƙosai. Kasa idan ƙosai in ya wuce wani miƙidari an gama, ba wanda zai siya. To ainihin idan ya je siyo kuma zuwa can ya ainihin ya ruɓe, kaga sai dai wasa, shikenan ba wanda zai siya, an gama. To saboda haka su wannan cinikin da suka yi to ba riba a ciki, domin ko aƙiba ake samun riba, a ƙarshe ake samun riba ai ko. To wanda ya sai ɓata zai ci gajiyan ɓatansa a gajeruwar rayuwa ta duniya, amma gobe kiyama fa ya taɓe. Kaga ina ciniki ya riba. Wanda ya cinikin da ya riba shine wanda ya sai shirya a nan. To shine ainihin zai ga kyakkyawan aƙiba gobe, ya ga cewa ɗan kaɗan ya ba da kuɗi kaɗan gashi an sami riba ninkin ba ninkin. To shi kamar misalin da Allah ta'ala bayar ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kaga nan ya misalta da ciniki, Allah ya siya daga mu'minai, ya sayi kawo kansu da dukiyoyinsu da cewa zai ba su aljanna. Aljanna ita ce ciniki aka yi tsakanin bawa da ubangijinsa, shi bawa ya ba da ransa da dukiyarsa, shi kuma Allah ya ba da aljanna. To wanda suka ɗauki suka yi wannan ciniki to su ne masu cin riba. To wanda ko suka sai ɓata a maimakon shari'a, to su cinikin su kan bai riba ba, ko ma kanu muhtadin, ba su kasance masu shari'a. Masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara. Misalin su misalin wa'annan mutane munafikai din ne aka ba da misalin su, kamar wanda ya kunna wuta ne. Istauqada nan an ce auqada yake nufi, tunda istauqada a luga yana nufin sun wanda ya nemi kunna wuta ne, wanda ya bi kunnawa ba ya kunna ba, amma abin da yake nufi a nan ya kunna, wanda ya kunna wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Yayin da wutan ta haskaka abin da ke gefensa, take abin da ke kewaye da shi, yanzu ya ga haske, sai Allah ya tafiyar da hasken da hasken su, ya bar su a duhu ba su gani. Wato wani misali na munafikai ke, kamar a kunna fitilla ne. Al'adan fitilla an kunna ta tana haskaka abin da ke kewayenta, duk mutum ya gani ya amfana da hasken. Kamar wanda ya kunna fitilla dun ya ga haske, yana ganin hasken, yana amfana da hasken, la'alla karatu yake ko rubutu yake ko wani abu yake dai ga hasken, sai kuma sai hasken kawai sai fyam sai ya tafi, duɗin kuma sai ya zama baya gani yanzu, komai kuma sai ya tsaya cak. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aka ba su a wannan hali kenan, suna ainihin kurame, bebaye, makafi, kuma ba za su koma ba ga halin da suke a dake, ba su koma ba, sun tafi kenan. Ma'ana wato kenan misalin waɗannan mutane su ne a wannan ciniki nasu wanda suka ɗauki ɓata a madadin shari'a, kamar mutumin ke cikin haske ne sai aka tafi da hasken, ya zama kuma yanzu baya gani. Ya ka gani malam? Ya zama yanzu baya gani, ba zai iya juya tasarrufi ba sam, ya zama kurma,
Gaji, bebe ga magana, makaho ga gani, baya iya baya da katabus. Wato wannan wani misali kenan na tamkar wani wanda kaga wani wanda yake cikin haske ya rasa shi kenan an gama. To wannan shine kamar wannan wanda ya ɗauki wannan tijara, kamar yanzu yana cikin wani nishaɗi da jin daɗi da rayuwa da yake ganin ta tsaye ba ta yi masa, kawai sannan fem mala'ika mutuwa ya zo fem aka sa cire ran an gama, kuma sai azaban lahira na dindindin. Shi wannan jin daɗin nasa da nishaɗin da makamin da mulkin da me ya tafi kenan har abada, ba zai taɓa dawowa ba. To ina amfanin wannan don Allah? Ko ya ka gani? Ina amfanin wannan? Ai kaga mai hankali zai so abin da zai ɗore ne ko? Aw kasayyibin min as-sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq, ko kuma kamar girgije ne. Sayyib ainihin ana cewa ruwan saman ne shine ake ce masa sayyib, amma dai yana iya ma'anan kamar yadda muka ce din girgije. Wani misali kenan da Allah ya bayar dangane da munafiki, kamar ruwan sama ne, sayyib abin da ke saukowa yake zubowa daga sama, sabba sai wato abin da ke zubowa daga sama kamar ruwan sama kenan, ko kuma mu ce kamar hadari kenan ya haɗu da jirgin ruwa na zubowa daga sama. A cikin wannan hadari din akwai zulmat, dufai, kamar a ce hadarin ma da daddare ne. Ka san akwai duhun hadari, ko da da rana aka yi hadari yana duhu, kuma ya zama da daddare kuma kaga kuma ga duhun dare, sannan kuma ba fitilla, kaga wani ƙarin duhu ku. To sai ya zama wato cikin dufai, wara akwai kuma tsawa wa barka da walƙiya. Wato gashi cikin duhun dare, gashi ma a dokan daji, ga hadari ya haɗu baƙi ƙirin, gashi yana zubo ruwa, gashi ana ta tsawa, ga kuma walƙiya man yaj'aluna asabihum fi adhanihim, suna min as-sawa'iqi hadar al-maut, suna sa hannuwansu a kunnuwansu saboda wannan tsawar waki din don tsoron mutuwa. In aka kwantsa tsawa sai mutum ya ji kamar zai mutu, sai dora a hannuwansu a kunnen don kare ji tsawa. In aka yi walƙiya kuma mal duk sai firgici, ya san za a yi aka tsawa, ka san in ka ji walƙiya, in ka ga walƙiya sai kuma ka ji tsawa, sai kuma ya haka. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah mai rutsa da kafirai. Ya kadul barqu ya khatafu absaruhum, shi wannan walƙiyan yana kamar zai. Walau sha Allah zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya ga dama da ya tafi da jin su da ganin su, ya zama ba ma su ji ba su gani, amma ya ƙyale su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan komai. Wannan wani misali ne kuma daban na munafiki. Can an ba da misalin shi kamar wanda ke haske fyam, sai hasken ya bace, sai gashi kuma a duhu an gama, ba zai iya koma ga hasken ba. Wannan kuma ko a cikin wannan hali, wani irin hali, wato shi ya nuna shi munafiki a cikin halin tsoro yake ko da lokaci, ko a rayuwarsa ba yana wani jin daɗi ba ne, ba kamar wancan da ya kula haske ne ya kila yana gani yana amfana da hasken ba. A wannan al'amarin nasa yana cikin tsoro, bai san koyaushe ne za a tafi da shi. Kuma haka nan rayuwar kafiri take, za ga a cikin haka ne yake, kamar wannan sifan wanda ana haliri nan da bakin duhu, in ya ga dan mala ya dan taka, in an tsaya ya kyam haka yake, bai san wani irin hali yake ciki ba, kafin kuma watan wata na kyam a tafiyar da jin da ganin. Wato kamar ka rayuwarsa ta duniya haka yake a tsorace, ba wani kawai ya duk lokacin da aka saukar da aya a fi firgita, lokacin da aka yi wannan in ya ga alamun addini nan zai ɗago, sai kuma hankalinsa ya tashi, dige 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 wannan ya wannan, kuma wata na sai in ya dan dara yanzu nan ya sake koma ya koka, in ya ga cewa an rafke su wannan karan, ai shi kenan, ai addinin ma an gama da shi, abu ai sai kuma wani abu ya taso, sai kuma ya firgice, sai kuma ya riƙa jin tsoron kuma wata rana zai za a rafke shi, ko za a tona masa asiri, ko za a gano shi. Haka rayuwar take da yana cikin tsoro har kuma dai ƙarshe kuma dai mai ya mutu, kuma in ya je ya shiga wuta. Tir. To misalai biyu kenan na munafiki.
Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wannan da ya halicce ku da waɗanda suka gabace ku, wato ya halicce ku ya halicce waɗanda suke kafin ku kenan, wato iyayenku da iyayen iyayenku, kama kama har ya zuwa ku, tun daga Adamun ku kenan har ya zuwa ku ɗin da kusa ka sami kanku a doron ƙasa a halin yanzu. Ana cewa ya ayyuhan nasu, akwai ruwayan da ke cewa duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu to madaniya ce, duk duk a Madina. Inda ka ji kuma ya ayyuhan nasu makiya ce, wanda yake ɗaukan mai Allah wannan ɓangare na wannan sura shi da a Maka aka sauka, ko ba komi sigan maganan ya so ya kama da hakan. Duk da ita surar madaniya ce, waɗansu ayoyinta na Makka ne, kamar wannan ya ayyuhan nasu inna, ya ku mutane, wato wannan kira ga mutane gaba ɗaya, ba ce ma ko wanda kuka yi imani ba ko wanda kuka kafirce ba, ko mutane, wannan gidabi ne ga masu hankali. Cewa abin da ya cancance ku, wannan kuma yana ta'alluki da abin da aka faɗa baya. An faɗi kasuwan mutane zuwa kashi uku: muminai tsintsa, kafirai tsintsa, da ‘yan baina baina, ba su a nan ba su a can, ko da ke a ɗayan suke dai, su ma kafiran ne, sai dai sun saje da muminai a gangan jiki a zaman su. To shine nan bayan cewa mutane ga sun kasu kashi kashi, to sai aka shawarci mutane gaba ɗayan su abin da ya fi alkhairi ga mutum shi ne ya ɗauka ma kansa wanda ya fi masa alkhairi, shine imani cikin tsadin ke. Ku bauta wa Allah Ubangijinku wanda ki shine mahaliccin ku, shi ke rayar da ku, shi ke azabta ku, shi ya halicce ku, ku ɗin nan shi ya halicce wanda suka gabace ku da wanda za su zo bayan ku kenan, ko ba faɗa ba. La'allakum tattaqun, in kuka yi haka nan ko za ku sami takawa, ya zama tunda an ambaci azaban wuta, to wannan hanya za ta kawai za ta fishe ku daga wannan azaba, shine yin wannan bautawa Allah. Nan ya ce ba shakka duk wanda yake bautan Allah yana tsarkake addini ga Allah, to har wala yau zai tsarkake, zai kiyaye saba ma Allah din har wala yau, ba abin da yake ba ibada ba. Wato tun da ce in budu rabbakum, ku bauta ubangijin ku, wato kai abin da ya umarce ku ku yi kenan, kamar sallah da zakka da azumi da sauransu da sauransu. To kuma an kuka haka nan kuka tsaye da sallah din misalin, za ta kiyaye ku daga aikata takawa. Kamar dai haka ne yake nufi la'allakum tattaquna, kamar kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga ibada za ta kiyaye ku daga sako kenan. Na mama sharabin cewa shakka duk wanda ya sallah yana mai ikhlasi ga addini ga Allah ta'ala, to zai hana wannan, zai hana shi sabon Allah a lokaci guda, abinda ba sallah ba. To shi Allah ɗin nan shine allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Shine wannan da ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, wato tamkar shimfiɗa, kamar da ake yin shimfiɗa a ɗaki kenan a zauna a kai. To haka kuma Allah ta'ala ya shimfiɗa ƙasa wannan da muke ɗora a kai a kanta, ga tana muna tafiya a kanta, gashi nan mun yi garuruwa daban-daban, kamar gida kenan, an yi ɗakuna daban-daban. Haka ita ma ƙasan gaba ɗayan shimfiɗa ta. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Shi shimfiɗa muku ƙasa ta zama kamar shida, wasu ma bina'an, da sama kuma tamkar rufi, kamar yadda a ɗaki haka in mutum ya ɗaga zai ga rufi, ƙasa kamar shimfiɗa, sama kuma ga rufi. To haka wannan ƙasar gaba ɗaya, doron ƙasa da muke a kai.
Daga cikin magabata akwai ko wani Juba'i wanda yake cewa wannan ya nuna kenan ita ƙasa ba dunkulalliya kamar ƙwallo yadda mutane ke cewa, tun da yake gashi ba za a iya shimfiɗa, ba za a abin da yake shimfiɗaɗɗe ba za a ce mishi, abin da yake dunkulalle ba za a ce masa shimfiɗaɗɗe ba. Kuma ya ce inda ainihin dunkulalle ne ai da ruwa ya zube. Wannan na karanta cikin sharhin Sheikh Taifa Tusi ne kawo, to ya kawo dogon bayanin da ya kawo, sai kuma yana wasu yana cewa wannan ba lalai ba, saboda yana nufin gaba ɗayan ƙasan da muke zaune a kai take da sifan kurra. Ga yadda mutum yake gani, idan mutum yake gani zai ga ainihin ƙasa bai ga inda ta yi dorowa, yana ganin ta a shimfiɗe ne. Kuma yan tafiyansa dai musamman lasiman ma dai inda ya tun da yake ma dai wuri ɗaya ya sani, bai taɓa zuwa ko ina ba. Alal misali ƙauyensa ya sani ko unguwansu ko ma lungunsu, baya fita ko ina. To shi zai ci shi duk iyaka abin da ya sani wannan wurin a shimfiɗe ne, ko kuma kullum yana ganin rana tana fitowa tana faɗawa. Kuma ko da ke an ce sama ginshiki ne, amma dai bai ga ginshikin ba, yana ganin sama da taurari. Amma abin da ake nufi kamar misali ne, tunda an kuna zaune a doron ƙasa ne, ya ta zama kamar shimfiɗa. Ba lalai yana nufin ba wannan bai batun cewa a dunkulalliya take ko ba dunkulalliya ba ne, ba shi ake magana ba a nan. Alal misali yanzu mutane suna iya ganin rana, ai suna ganin rana na wucewa ta kansu, kuma suna iya ganin ta dunkulalliya ce, tana fitowa ta wuce ta kansu ta je ta fada. To kuma suna iya ganin cewa ba abin da ya sagale ta a can sama, ba igiyan da ya zo daga sama ya riƙe ta, suna iya ganin kuma abin da ya tokare ta daga nan, suna iya ganin kuma gashi ba ta faɗo ba. To haka ma wata, haka ma taurari duk ga su nan, suna iya ganin su suna tafiya har su wuce su. To tambaya, menene yasa ba su faɗo ba? Me yasa lokacin da rana take wucewa ga sunan dunkulalliya ba ta faɗo ba? Ko da a wani gari ta wargaza garin. Sai mu ce ba mutum ya lura sai ce lallai Allah kawai riƙe ta ya hana ta faɗuwa, ko in ba ka da taurari wanda suke a tsayan ƙanana ana ganin su, ai ganin ido nake nufi. To in tambaya za ta taso, to yanzu ita wannan ranar da muke ganin ta tana fitowa kowane yini, farkon yini ta faɗa ƙarshen yini din, kowane yini ta sake fitowa da farkon yini ta faɗa ƙarshen yini. To kowane yini akwai ranar ta daban ne? Saboda haka idan ta fito ta je ta faɗa, in kamar a shimfiɗa ne ƙasa take kenan, kamar shimfiɗan darduma ba, to kaga tana fitowa ta gabas kenan ta je ta faɗa ta yamma. To in ta faɗa sai a aje ta matsu tsaka ta aje, sai a sake fitowa da wata sabuwa. Ko kullum haka ake yi, sai ana tafi kullum, wato kowace rana turan da Allah halicci duniya, duk yini ranar da take fitowa daban take, ko rana ƙwara ɗaya ce kullum take fitowa? A dai Alƙur'ani ya nuna shams ake cewa, ba a shimas ba, ko ai musu jumla a ce ai shamsosi ne da yawan gaske, kowace rana da shamsu ɗinta, kowane yini. Ko ba lura ba, sai mutum ya tambayi kansa mai to ya ake yi kenan? Kowane yini da ranar da take fitowa ne, sai in ta fita sai ta gama ta faɗa, sai ta faɗa wani rami, sai ta bingire ta mutu, sai a fito da wata sabuwa. Ko kuwa akan sa ta a buhu ne a dawo da ita da daddare, in yana mutum yana bacci sai a sako ta a buhu a rufe. Tun da an dawo da ita, aka dawo da ita, me zai faru da daddare? Za a koma da ita gabas, zan a sake fitowa da ita. Yau za a ga haske, a ce ga ranar za a koma da ita, ga tana tana komawa. Alhali kuma abin da muka sani kawai rana kulli yaumin tana fitowa daga gabas ne ta fada a yamma. Ce so in ran da aka ganta ta fito daga yamma, to shikenan an kulle ƙofar tuba. Nan ko mutum ya yi imani ba za a karɓi imaninsa, ko ya istighfari ba za a karɓa ba. Farkon alaman kiyama ke wanda yake nufin za a juya ita dai rana ce. To kuma lalle rana ba tana Faɗawa wani kwazanzamo ne a subo ta abubu a gaba a koma da ita gaba a fito da ita. Tana nan tana zagayenta ne, tana kewaye mu. Lokacin da kai baka ganin ta, wasu suna ganin ta. Bari yanzu dan ilimin ɗan ya gane wannan, ya san da wannan ba. Mutum yana sauraron rediyo ma zai ji suna cewa yanzu ƙarfe kaza, kamar yana sauraron muryar Amurka, zaka suna cewa to yanzu ƙarfe kaza mu ana. Sai ka ga wani irin haka nan suna labarun yamma na dare ɗin nan, sai su ce su tsakar rana ne, ko sai sun ce su tsakar rana ne a nan ƙarfe 2 na azuba, ko a nan ana batun can bayan isha ne. In kuma suna shirin safe, ana shirin safe da sassafe anan, sai ka sun ce su tsakan dare ne. Akwai inda yake tsakaninmu da su awa 5, wani tsakaninmu da su awa 12 ma, wato iyakan makura kenan. In rana tana faɗuwa a nan, tana hudowa ne a wani wurin da nuna kenan. To ita lalle ita wannan ƙasar da muke zaune a kewaye take kenan, ko ba lura ba. Yanzu da ilimin ɗan ya tabbatar da wannan, ba wani abin ya shakku a kai ba ne. Wato cewan ja'ala lakum al-arda bisatan, abin da yake nufi tamkar kal bisat, ma'ana kuna tsoro akan ta a cikin aminci, yawa ba ta motsi da ku ta girgiza ku ta watsa, kuna zaune da ita a kan ta. Sannan kuna ganin sama tamkar rufi, an kare ku daga abubuwa, ba ta faɗo muku, tana kare ku. Shine ma wannan kuma wannan ya daidai da ganin wanda ya fahimci yadda yanayi yake da wanda bai fahimta ba. Wanda ma shi ya san ƙauyen su ma wannan ayan ta yi masa daidai. Wanda kuma ya sai ilimi ne ya san yadda ma yanayin jujjuyawan sama da ƙasa da juyawan rana da wata da taurari da ƙasar da muke zaune aka duk wannan bayanin da ya masa daidai. Duk zai ga cewa an mai da ƙasa tamkar shimfiɗan da ɗan adam ke zaune lafiya ba. Shine ma'ana. Wannan na faɗa wannan don akalla mai a cikin sharhi akwai wanda suka ce hakan. To kuma bayan wato shi Allah shi ya muku wannan, ya sanya ƙasa cikin kuna iya zama a kanta, ya sa kuma saman rufi gare ku, kuma ya saukar muku da ruwa daga sama. Wanzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar da ta hanyar ruwan nan kenan, wato nau'i daban-daban na samarat. Samarat ba lalai a ce 'ya'yan itatuwa ba, don samar so da yawa dai ɗan itace ake nufi, amma samarat wadda kuke rayuwa a kai ya nuna duk abin da tsiro ke fitarwa da shi kenan, har da ƙwaya irin na tsaba, irin su dawa da masara da shinkafa da alkama da ma komi da komi da kuke ci, har da ganyayyaki da kuma itatuwa, duk daidai rayuwanku da ku da dabbobinku daga ruwa da tsiro ne, ko kuma rayuwanku har wala yau akan ku da akan ruwa da tsiro ne da kuma dabbobin. Su dabbobi suna rayuwa da ruwa da tsiro, ko kuma kuna rayuwa da dabbobin da kuma ruwa da tsiro. Ko da su ma dabbobin suna rayuwa da ku ta hanyar ba wajen a matsayin abinci ba, wajen hidimomin ku. Wannan rizqa ne gare ku, wato kenan arziki, wato rayuwar wanda ke rayar da ku. Allah ya muku wannan. Da aka tambayi kowa ne cewa ke saukar da ruwa daga sama, wa ke tsiro da tsiro, ba wannan da zai baka wata amsa illa ya ce maka Allah. Don lalle ba dabaran dan adam ne, bai san kanshi ba, yana gani ne kawai. Ya san akwai ajaib dangane da sauko da ruwa wanda ba zai mutum dan adam ba zai iya ce ba. Banda wannan kuma ma Allah ta'ala ya taskace ruwa, wanda kamar da yake cewa walastum bihazini, ku ba masu iya taskace shi ba ne. Taskace ruwa a ƙasa shi ma duk yin Allah ne, wanda yake mutum ya lura ƙasa tana ɗauke da ruwa wanda ke kuma har sai a ce har mutum ya haka ya ɗebo, kuma ruwan saman nan ne da yake gudana sai ya zauna a ƙasa, har kuma ya zai tsaya a doron ƙasa daidai gwargwadon buƙatan shuka a yi amfani da shi. An haka can fiye da nan sai a ga ba ruwa, sai zama ruwan baya nutsewa ya kuɗi, sai a daidai fatan ƙasa daidai zurfin da yake wadatan tsiro. Sannan kuma akwai shi can ƙasa wajen ɗiba a sha. To kaga to wato Allah da ya wannan shi kawai cancanci ibadan ku. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya ga Allah tsararraki, wato ku ce wa'annan suna daidai da Allah ne. Wa antum ta'lamun, alhali ko kuna sani, wato kuna sanin cewa bai da tsara.
Kun san cewa tabbas Allah ta'ala bai da tsara. A cikin fassarori, a cikin akwai inda aka rawaito cewa daga Ibn Abbas da Ibn Mas'ud da waɗansu daga cikin sahabban manzo Allah suna cewa abin nufi a nan shine kar ku bi waɗansu mazaje, wasu mutane a bisa sabawa Allah. Wannan ko fassara ce mai kyau. Kar ku bi waɗansu mutane akan sabawa Allah, shine kar ku sa mashi tsararraki din. Domin wanda idan Allah ya ce ai kaza, wani ya ce ai kaza, sai aka bar na Allah aka bi nasa, an ce masa mene kenan? An ce ya zama warin Allah. Wai ya zubillah. An ce ya daidai Allah, tsaran Allah kenan. Wato abinda ya cancanta a yi ma Allah shi ma ana masa. Wannan ko bai cancanta ga kowa ba sai ga Allah ta'ala. In ya ce a yi abu, idan Allah ta'ala ya ce abu, a yi abu, sai wani ya ce maka ka yi, to shi ya umarce ka? Yawa, kai umarnin Allah ne. In haka ne, in ka ji ladan ya kira sallah, kai sallah, ka yi masa sallah. In ladan ya kira sallah, ma'ana lokacin sallah yayi, ya tunatar da kai kenan. Ko kuma mai wa'azi ya maka wa'azi ya ce ka kula da sallah, ko ka sadar da zumunci, ko kai wani aiki alkhairi wanda Allah ya umarce ka, ba shi ake nufi. Amma Allah ya ce a yi, wani ya ce kada a yi, sai a bi shi. To an ce shi ne mene kenan? An ce shi shi ma yana da iko kamar Allah, wai ya zuba. To kar ku yi haka. Antum ta'lamun, a hali kun san ba da tsara, ba daidai da shi. Wa ke wa ya halicce ku za ku ce Allah. Wa ya halicci iyayenku za ku ce Allah. Wane ne yake saukar da ruwa daga sama za ku ce Allah. Wa ke tsiro da tsiro za ku ce Allah. Ma'ana wa ke raya ku za ku ce Allah. To wa ya kamata a bi umarninsa? Duk za ku ce Allah. To in kuka bi umarnin wani ba Allah ba kuma fa, me kuka ce? Kun ki ku bi Allah, wannan kuka bi. Kun ce yana da tsara, wa iyaz billah. Ci. So da an aka faɗi wannan sai a kawai sai a maishe shi ga bautan gumaka, sai a tashi. To wannan tun zamanin akwai masu bautan gumaka, akwai wanda suka fassara shi da abin da yake nufi ke bin umarnin wani sabanin na Allah. Bin umarnin wani sabanin na Allah, ba bin umarnin wani a umarni da Allah ya yi ba. Wannan wanda ya shirya da kai zuwa kayan Allah, in shi ka bi Allah ka bi ke. Ko ba lura ba, saboda ya ga maka abin da Allah ya faɗa ne, kaga ba shi ne ba karke. Wanda in ka bi shi ka bi shi shine saba ko sabanin na Allah, shine wanda ya umarce ka da abin da Allah ya hana ka kai, to shi ka bi ke. Amma in ya umarce ka da abin da Allah ya ce ka yi kai, Allah ka yi. In ya hana ka abin da Allah ya hana ka bari, Allah ka yi. In ya ce kai abin da Allah ya hana ka yi, shi ka bi. Ko ba lura ba. To shine ne duk mutane su gane inda ake bautar ne. Da yawan mutane bayan wani Allah ne, amma suna nan suna musantawa. Kila sai an je lahira za su gane. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan kun kasance cikin shakku dangane da abin da muka saukar akan bawan Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kin, in kuna shakka ne cewa to eh mun ji abin da kake faɗi daidai, cewa lalle Allah ne ya halicce mu, mun yadda haka ne, kuma lalle Allah ne ya halicci iyayenmu da kakanninmu haka ne, lalle Allah ke saukar da ruwa daga sama haka ne, Allah ke tsirar da tsiro haka ne, shi ke rayar da mu haka ne, shi cancanci bauta haka ne. To amma kai wa ya za a ce kai ne manzon? To in wannan ne kun yadda Allah ya cancanci bauta, amma ba za ku bi wannan annabi ba saboda kuna shakka dangane da kuna jin shi daidai mai wayo ne kawai ya fito yana ƙoƙarin ya ce muku ai Allah ya ako shi, daga nan sai a bi shi kawai ya zama babban mutum. In haka ne dalili, to ga kule in kuna iya ku ce cap. Fatu bi suratin min mithli, ku zo da sura shigin irinsa, irin wannan alqur'anin kenan. An ce min ɗin so suna cewa tab'idiyya, wasu ka ce a tawdihil bayan ne, wasu ga sunan, amma dai sai magana shine akwai tun da tana da nazair. Wannan kuma yana da ci abin ne nuna wannan sura Makiya, wannan ayoyin makiyai ne, saboda a cikin Alƙur'anin an ce fa'atu bi ashirin suwarin misrihi muftarayat, ku zo da surori 10. To kaga tun da aka ce na farko an ce ma ku zo da littafi kafin cikin irin wannan da farko da a suran Makka, aka kuma aka ce ku zo da sura 10 kamar na Alƙur'ani. To sai gashi an ce fa'atu bi suratin min misri. To kaga ai an rage musu ne ko ba a lura ba. Kaga misali ba zai yiwu ya zama kenan, ko da ke mutum yana cewa ai sura aka ce ana can an ce da yawa littafi, amma dai yana nufin yayi kama da sigan faɗan baya cewa daga farko an ce musu ma an ce musu da kamar Alqur'ani bai ya gagara, aka ce to sura 10, aka ce to sura 1, ku zo da sura. Akwai inda ya zo da fatu bi suratin mislihi ba tare da min din ba, wanda yake nufi da abin da yake nufi kenan, ku zo da sura ko da ma gajeruwa ce, zama dai yayi kama da Alqur'ani nan, amma shi sigan irin shi ne, amma shi kamar gwargwadon sura ko da yar gajeruwa ce. In kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Ake wa shuhada akum min dunillah, ku kira waɗanda za ku kira. Ana cewa shuhada ɗin nan ba wanda za su yi muku shaida akan abin da kuka zo da shi ba ne, don da yake in aka ce wasu yi muku shaida akan abin da kuka zo da shi, ai sai su zo da fajirai irin su, su ce eh ko irin Alqur'ani. Saboda haka wato ma'anan shuhada a nan kaman shuraka ne da awan da ansar, tunda ainihin an ce wannan shahidi ne akan abin kaman supervisor, mushahid mai kallon abin kenan, ko ba lura ba, wato waɗanda su taimake ku kenan, ko da shedanu ne, ko ba lura ba. To ku kira su ma'ana su taimake ku akan ku har haɗu, kamar yadda Allah ta yake cewa wani wuri, qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Kaga ma'ana shuhada ɗin nan tamkar masu taimako ne, kamar awan da ansar. Ku kira wanda za ku kirawo, wanda za su zama kamar supervisors, su riƙa lura da abin da kuke, tunda shahid da mushahid duk jam'in sai shine shuhada, ko ba lura ba. Mushahid wanda zai kaman zai ga abin ya yana ya riƙa lura, ya kace eh ƙara wannan suran, wannan ayin makalman bai ce cire sa gaba a wurin, yawa yayi daidai, yawa wannan ayin to duk ya kan a tattaru a har hada a fito da a zo da kamar sura guda na Alqur'ani inda gaske ne. Wato in ku har kuka zo da shi, kuka iya zuwa da kamar Alqur'ani, sai ku ce oh to ai ba kana cewa kai Allah ya aiko ka ba, eh to me mu'jizan ka Alqur'ani, to gashi irin shi. To ashe kaga gwanaye ma na iya kuma gwanaye su zo. To wannan shine ainihin kullun da aka yi musu. To ku zo da sura kamar Alqur'ani in kuma su gaskiya ne akan cewa shi manzon nan ba daga wajen Allah ya zo da Alqur'ani nan, in daga wajensa ne ya kirkiro a matsayinsa na mutum mai hikima, to kuma a mutane ne akwai masu hikima a cikin ku. To ko da ku ta taimaki juna ku harhaɗu, ko da ma mutum ɗaya daga cikin ku ba zai iya ba, ko da a cikin masu fasara ko wanda ya kawo wani fasara ko da shazzi ne kuma dai korarren magana ne, an yi wanda cewa lalle ba haka ba ne, yaƙin karatu bai nuna karam ya ci ya ce min misrihi ɗin nan haɗin yana komawa ga manzo Allah, wato ma'ana ku zo da shi daga wajen wani tamkar shi wannan manzon, wato wani mai hikima a cikin ku kenan ya zo da su, shi ya kakaro sura ya zo da shi, shi kuma min misli kamar shi wannan manzon. Ko da ke na ce muku wannan shirin fassara domin siyakin karatu da nazair ɗin irin wannan ya nuna shi ɗin nan yana koma ga Alƙur'ani, tunda yana da nazair wannan daga wanda suke wurare irin su. Fatu bi ashir suwarin mithlihi muftaraya, kaga mithlihi din ya koma ga Alqur'ani. In ma wannan za a bashi tawilin min mithlihi ya koma ga annabi ake nufi, to amma ai fatu bi ashir suwarin mithlihi muftarayat ya koma Ga sigan alqur'ani ga da kun fatu bi suratin mislihi, ba ce min mislihi ba, shi ma ya koma ga ba babu min din. Akwai inda ya zo da fatu bi suratin misli, kaga wato haɗin ya koma ga alqur'ani ne ba ga manzon Allah. Haka wannan ma saboda haka abin da yake nufi ke. Ko da ke wancan ma da in ka ce in ma an ce shigen irinsa ne ta wata bayanin ana iya cewa eh shi in kun ce shi mai hikima ne, ku sami mai hikima shi kuma ya zo da sura kamar shigen na alkur'ani ne, to sai a gani in kuma su gaskiya ne. Kaga in ya tabbata cewa da gaske ne ba annabi ya zo da shi daga wajen Allah ba ne, shi mutum ne mai hikima ya kakaro, kaga za a samu masu hikima su kakaro. Ko da ma za a ce masu in shi mai hikima ne babban gwani, sai to a haɗa gwanaye su haɗa ƙarfi waje ɗaya, su ne shuhada ɗin su taimaki juna a fito da shi. Sai Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ko har ba ku aikata ba, wato ba ku iya zuwa da shigen sura guda na wannan alqur'anin ba, in har ba ku iya ba, to walan taf'alu, ba ko za ku iya ba. In har ba ku iya ba, ba za ku iya ba. To wannan kuma yana da cikin mu'jizan alqur'ani, ba za ku iya ba a nan gaba, an ba da labarin abin da zai zo, ba su iya ba. Na'am, a tarihi an ce sun taɓa gwadawa, an ce sun taɓa zama ma suka tattauna, aka ce kai wannan kaka zara kaka aka za a bace wuce, babu da masu hikima ne, ina wane ne, ina wane ne, ina mawaƙanmu ne, ina masu huɗu mu ne, ina masu hikiman mu ne da masu fasaha, a ce a haɗu aka haɗo, aka shiga wani wuri aka tsatsara, aka ce kowa yadda za a yi je tsaro alƙur'ani shi ne sai su kowa ya tsaro nasa, sai suka haɗu, sai a ce kai karanta naka, da ya karanta sai su fashe da dariya, sai su ce wannan ba irin alƙur'anin Muhammadu ba, kai karanta naka, in ya karanta sai su fashe da dariya. Ko wanda na ga wani bani ba zan iya kiyaye alƙur'anin nasu ba, amma dai akwai wani da na je fassaran yana cewa kwaɗanya ne, kwaɗo irin wannan kwaɗo ne ke yar kwaɗanya kwaɗanya, kin tsaya a bakin ruwa, ke ba ki shiga ruwa ba, ke ba ki bari an ɗibe ruwa. To shine sai suka fashe da dariya, suka ci haka alƙur'ani yake. A Musailama ma da ya ƙaryan shi annabi ne, shi ma ya riƙa ƙirƙiro, yana da yan rahoton sai ya ƙirƙiro ainihin nasa sura din, yana da kowace sura ta alƙur'ani shi ma sai ya dubi irin yadda take sai fito da wani abu akan. Har da wani waye shi ma ya da ya ce ai shi ma akwai da shi suratul fil, alfilu fil wa ma adraka ma fil, lahu jismun kabir wa anyabun tawil wa khurtumun. Da irin wannan da ya ci ma ya tsatsara. To wannan abin ba ko kan gado. Kaga wani fim da aka yi aka nuna wai mai wani yana aktin Musailama. To a cikin ayoyi ban kiyaye ayoyin nashi ba, amma ciki wai yana kwaikwayon wannan za a ta garka ne, har da wal habizat khubza, da mata masu yin waina. To shi kenan dai ka ji da abubuwa da iri iri. To idan suka yi sai kowa ne su da kansu da an yi sai kowa ne kware da dariya, sai ce kawai san ba irin alkur'ani ba, saboda alkur'ani ya fita daban, ba fasahan bil adama ba ne. To ka gani, saboda haka ba su iya ba. Fa in lam ta'malu, in ku har ba ku iya ba, walan taf'alu, ba ko za ku iya ba. Wato har nan gaba ba ku ba ma duk masu hikima har ya zuwa ran da za a yi hurin ƙaho ba su ta iya zuwa da alkur'ani ba. Wannan kaka zara kanka har yanzu yana nan. Idan wasu masu hikima sun so su haɗa samina a wata jami'a, duk a tara profesoci na luga a yi sura ɗaya gani. Wallan dama ai daga an yanke magana. Qul in ijtama'at al-ins wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Ka ce da su ko da mutane da aljannu gaba ɗaya za su haɗu akan su zo da kaman alƙur'anin nan, ba su zo da kamar su ba ko da suna taimakon juna, ko da aljannun da mutanen a tattaimakekeniya. Wato shi ba mutum ɗaya zo da alƙur'anin ba, to su duk su haɗu masu duk masu ba gaba ɗaya mutane da aljannu gaba ɗaya a haɗu wai a jajjona har haɗa magana a shirya a zo da shi ba zai yi ba. To wannan kaga ba an ba da ba labarin gaibu, Abin da zai zo nan gaba aka ce har abada ba za a zo da kamar Alƙur'ani. Yake a natse, kaga mu'jiza ce. Kaga yana nuna ce wannan manzon tabbas manzon Allah ne. Ya faɗi abin da ba ya dai a zamanin sa ba, ya ce a wannan zamani naku ba za ku iya ba. Sai ya ce hannun gaba ma ba za a iya ba. To har yanzu ko yana nan. Ba za a taɓa zuwa da kamar Alƙur'ani ba. Shine mu'jizan manzon Allah zaunanna dawwamamma, wanda mu'jizozin manzanni daban-daban duk sun zo sun wuce da zamanin su. Kamar sandan Musa wanda ba za a kawo ta yanzu ta zama macijiyan ba, sai dai a karanta tarihi. Ko raya mata marasa lafiya da Isa ke yi, shi ma sai dai a ba da labari. Na'am, akwai abin nan mayaudara da suke wa'yansu abubuwa yanzu. Sai a zo a tattara mutane, sai a zo da wani ya san dare, wai sai a ce ya tashi, sai ya tashi. Ce to inda gaske ne kar a yi a nan, a zo da shi wannan da ake ce mashi waliyi din, mu kawo shi wani wuri mu bashi wani mara lafiya ya ce ya tashi mu gani. Me yasa sai idan sun yi taro ne za a yi wani? Akwai wani irin wannan da aka ce cocin sana sai su kama kil, sai wasu suka zo daga a Kaduna ne wannan, wasu suka zo daga Sokoto, sai suka ga wani an zo da shi duk an ɗaɗɗaure shi wa duk bai da lafiya. To su kuma sun san shi fita ne, a ce wannan fita ne, sun san shi a Sokoto ɗin, su kuma zo ce wannan mun san shi fita ne, gashi nan shi ne kawai wai ba sun san shi kuma lafiyan shi lau, sai gashi an zo da shi na a ɗaɗɗaure wai bai da lafiya, sai aka ce kawai ya miƙe da sunan menene, sai ya shiga yana ana ce yau ya warke, ana haleluya haleluya. To tun daga nan wayannan suka ce ƙarya ne, mun san shi fita ne, unguwan mu ɗaya da shi, lafiyan salau. To daga nan kuma sai coci ya watse. Wato kenan shi ta wannan mu'jiza ce na ta Isa alaihi salam, ta yi aiki a zamanin sa, ya ko har da wasu daga cikin sahabban sa ma in ya umurce su, ba wasu na yi ne in sun so ba, in ya tura su wa'azi musamman ya kamata ta bi kansu a daidai lokacin ya ce to insha Allah kuma kuna iya yin addu'a a warke. Har ma wata rana suka dawo suka ce ya ma samu labarin mai su kuka yi, suka ce mun je mu mutane wa'azi ɗayawa, Allah ya shirya da su, kuma mun warkar da mutane ɗayawa. Yace ku nemi gafaran Allah wajen ce wanda kuka yi kun ga warkar da mutane, ai ba wani ne warkarwa sai Allah. Ku ce dai ku kun roki Allah ya warkar da mutane, ya warkar da su, amma ku ce kun warkar. To ka gani wannan ya tafi da zamaninsa. Haka ku dukkan annabawa, wannan alqur'anin manzo na nan har abada. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kuma kaga da komin littafi duk da inda ka gan shi kowane irin ilimi yake faɗi yakan zo ya wuce, zamanin sai ya zo ya wuce. Ko wani ya rubuta littafi akan ilimin taurari, yanzu sai a ɗauka a sha dariya, sai dai a karanta tarihi, amma yanzu ya tashi ilimin taurari kuma saboda ilimin ɗan adam ya wuce. Ballantana na sha'anin su magani da ilimin jikin mutum da yanayin wuri da komi da komi ma, sai ka ga wani ilimin ma wani lokaci akan gano, sai a ga ainihin abin da aka fahimta ma saɓanin abin da da aka ɗauka haka ne. Da an ɗauka kaza ne, sai a ga shi ma akasin haka nan ne. Kamar akan gano wani abu a ɗauka shine magani ga ciwo, sai a gano yana sabbaba ciwon, sai kuma a koma wani abu daban. Ko ta suran duniya a sa wani wuri a gabas a sarari, ashe yana yamma ne, ko abin da ya kama da hakan. To ka gani, amma shi ko wannan alqur'ani yana nan kowane zamani, yana nan kamar sabo ko da lokaci. To in ku har ba ku yi ba, ba za ku yi ba. To saboda haka fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijar. Don haka wato kun tabbatar da gaske ke, har in ba ku iya ba, ko su kuma ya tabbata ba su iya ba, to kuma aka ce kun ba ma za ku iya ba. To tunda kun san da haka nan, yanzu ku ji tsoron wutar da ainihin makamashinta mutane da duwatsu ne. Ma'ana kenan za a ƙona mutane a cikinta kamar makamashi, kamar yadda za a ƙona duwatsu a matsayin makamashi. Wato ba kawai su mutane da za a ruga su a wuta za a ƙona su da wutan ba ne, za ma a maishe su makamashin wuta. Wato wutan ta ci su kenan kamar tana horuwa da su.
Kamar kuma yadda za ta horo da duwatsu. Ka san ko gayan azaba. A ce ainihin domin ka tambaya ka ce misali da kifin da yake tukunya ana dafa shi da ruwa, da itacen da ake ƙonawa ne fi shan wuta? Ai kaga itacen da ake ƙonawa ya fi cin wuta ko? Tunda shi ne ainihin ya kama wutan ya zama jajazur har ya ɗaya zafin da zafinsa ya tafasa ruwan da ya dafa kifi. Saboda haka shi itacen ya fi kifin shan uban wuya. To haka ne sai aka ce to su mutane za mu amashi su makamashi ne da su da duwatsu wanda za a hura wutan da su. To wato ku ji tsoron azaban Allah wanda ba ku da mafita daga gare ta in ba ku bauta masa. Tunda kun san wannan ya tabbata kenan cewa Alkur'ani nan daga wajen Allah ne. Yanzu ba ku yanzu dama ban an tambaye ku wane halicce ku, za ku ce Allah. Waye halicci iyayenku, za ku ce Allah. Wane yake sauka, waye shimfiɗa muku ƙasa kuke zaune a kai, ya halicci sama da ƙasa, za ku ce Allah. Wa yake saukar da ruwa daga sama, za ku ce Allah. Wa ke tsiro da tsiro, za ku ce Allah. Ma'ana wa ke azurta ku yake raya ku, za ku ce Allah. To wa ya cancanci bauta, za ku ce Allah. Za ku ce Allah. Duk wannan ji gaskiya ne. To amma ya aka
Alqur'ani in kun ce ba daga wajen Allah ne ba ku zo da kamansa, sai ya tabbata kun kasa ba ku zo da kamansa. Wannan ya nuna daga wajen wane kenan ya zo? Daga wajen Allah ne kenan. Wannan ya nuna shi manzon nan lalle haka nan ne Allah ne ya aiko shi da sako. Saboda haka me ya rage yanzu? Sai saranda, sai imani, sai bin wannan manzon shine kawai mafita. In ko har bai haka nan ba sai mene? Sai wuta. Wutan nan kuwa kaji yadda take, za ka zama makamashi ne. To za ka iya daurewa? Wa ma asbarahum ala nar. Za ku iya daurewa ko zan ba ku iya daure wuta ba. Saboda haka to ku ji tsoron wuta, ma'ana ku zo ku imani da wannan manzo. Ya tabbata kenan babu ubangiji abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon sai. Ita wannan wuta ɗin nan uiddat lil kafirin, an tanaje ta ne domin kafirai waɗanda suka butulce da saƙon da Allah ya aiko manzonsa da shi, suka kimi. To su ne aka yi masu tanadin ta. To ga Allah ta'ala kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kaga idan aka aiko manzo an yanke maka uzuri kenan. Sai mutum ya ce fa ma barul qurunal ula, to sai a ce ai wannan kuma Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Su Allah ya san yadda zai yi da su. Amma kai in ce ku an yanke maka uzuri, manzo ya zo da mu'ujiza kuma ta tabbata lalle shi manzo ne daga wajen Allah. Saboda haka ba abin da ya rage, ko kai imani ko kuma in baka yi ba sunan ka kafiri, in kuma ka sunan ka kafiri.